Bayan nan kuma ya zo ya koyi wannan ilimi na likitancin addinin Musulunci. Wannan daktan na likitanci ne na ɓangaren magunguna, an fahimta, kuma memba ne shi a ƙungiyoyin masu ba da magunguna na wato na karantarwar Annabi. Dan ba zan ce gargajiya kai tsaye ba ko gargajiya, duka dai abu ne wanda yake yana da faɗi, na sani, a mataki na jiha da ma ƙasa baki ɗaya. Kuma shine proprietor na wato Markazul Bir da ke wato Suleja a jihar Neja kenan a Abuja, wanda yake makaranta ce babba da ta ƙunshi primary da kuma secondary har da boarding ma, boko da kuma islamiyya, wanda malam ya yi ɗalibai da yawa waɗanda yake a wannan makaranta har da mahaddata Ƙur'ani sosai. So alhamdulillahi, malam ɗan uwa ne wanda yake ana tare da shi tsawon shekaru masu yawa ƙwarai. Dan tun ban ma san wani hali muke ciki, mun gane ma inda muka dosa, haka dai aka taso ana tare da malam har Allah ta'ala ya kawo mu wannan lokaci. Kuma mun roƙi malam saboda ba zama yake koyaushe ba, yakan zo ya koma ne a can Suleja ɗin, yakan zo Kaduna yakan koma Suleja saboda duba wannan makaranta da ma marasa lafiya a can da kuma nan ɗin. So cikin ikon Allah malam ya zo, muna amfani da wannan dama ma mu masa ta'aziyya na iyalinsa da ta haihu. Ya zo karɓan haihuwan ne kuma sai yar ta zo ba rai. So muna fata Allah ya mai da alkhairi, ya sa ta zama cikin masu ceton iyayensu, ya ba ku mafi alkhairi.
Amin. Amin ya rabbal alamin. Amin.
Ba na so in tsawaita da yawa. Malam akwai abubuwa da yawa da suka shafe shi wanda maimaita su zai zama jan lokaci ne. Sai dai kawai yanzu tun da mataki ne na farko, dan wa'innan ru'us aqlam din yana da kyau a san su, a san wane ne malam. Na gaya muku cewa ni kaina shi ya koya min wannan harka ta hijama. So da Allah mu yi kyakkyawan saurare, kuma a ƙarshe mu yi tambaya mai ma'ana. Abin da nake nufi da wannan, ba sai an rubuta a takarda ba, saboda dukkan mu nan kowa mai hankali ne. Duk sanda aka ba da daman tambaya, ka ɗaga hannunka kawai ka baka dama, malam shi zai baka dama da kansa. Ka yi tambaya cikin ma'ana a taƙaice, kai tsaye zuwa ga tambayarka a gwargwadon fahimta, kuma malam ya ba da amsa. Kuma insha Allah, kamar yadda na faɗa, ciyaman na Kaduna State gaba ɗaya zai zo nan in Allah ya so ya da akwai baƙi ne tare da shi, in ya sallame su ya ce zai zo. Kuma ina so a ƙarshe in ya zo shi ma zai yi malam ta'aliki akan abubuwan duk dai saboda mu ƙara sanin waɗannan fannoni da yawa. Na san nan akwai likitoci waɗanda yake sun karanta likitanci na zamani, abu ne wanda yake musulunci yana tafiya da likitancin zamani, kamar yadda na zamani bai rabuwa da likitanci na musulunci. Annabi sallama shine babban likita gaba ɗaya. So muna fata Allah ya malam jagora, Allah madaukakin sarki ya buɗe ƙirjinsa, ya ba shi ikon faɗa mana daidai, mu kuma in mun ji daidai ɗin ya ba mu ikon aiki da shi.
Amin. Amin.
Malam, bismillah.
جزاكم الله خير. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وذرياته ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yan uwa, kamar yadda malam malaminmu ne tintini, ba wai tun yanzu ba, zan ce tun shekara 20 da wani abu da suka wuce. Allah subhanahu wataala ya saka mai da alkhairi, ya gabatar da maganganu haka. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya saka mai da mafi kyawun abin da yake sakawa masu kyautatawa. Daidai gwargwado mun ɗan yi mudarasa ne da malam, ko in ce mun ɗan bi ru'usul aqlam ne na abin da ya shafi hijama. Malam, tintini muke ta magana, kusan shekara ɗaya za a zo a yi magana kan hijama, sai mu zo nan mu kai awa nawa ma kafin lokacin sai wani abu ya fitar da mu. Kullum uzuri, wani zubin sai mu zo sai wani abu tsaware sai ya faɗo, sai ya zama ba a samu ba. To jiya ɗin nan kamar wasa muna tare da Sheikh, an yi magana, sai na yake ce mun zan zo, na ce insha Allah. To akwai abubuwa da dama tun da safe muka fita, yanzu nan a gurguje na je gida ne na samu na fito, na bar wasu abubuwan gaba ɗaya. Allah subhanahu wataala ya ba mu dama kuma sai gashi mun kasance. Muna roƙon Allah ya sanya albarka cikin wannan zama, muna roƙon Allah ya datar da mu akan daidai, ya sa mana albarka cikin abin da za mu faɗa, ya ba mu ikon amfana da shi da fahimtar shi yadda ya kamata. Yan uwa, abin da ya shafi hijama, in muka ce za mu buɗa, tun da dai wannan shimfiɗa na farko ne, hijama wani hanya ne na samun waraka wanda shekaru da dama, ba wai wannan lokacin ba ne aka fara hijama. An fara hijama tun kafin a turo Annabi Isa alaihi salam da shekara 1125 aka fara hijama. Kamar yadda muka sani, abin da ya shafi fanni na likitanci, kowa gaba ɗayanmu Yana da wani abin da ya gada na likitanci. Ya taso iyayen shi suna mai ko kakannin shi suna mai, in ciwo kaza ya samu za a ce a mai kaza. To wannan duk shine ake nufi likitanci. Abin da likitoci suka samu kenan, a sai wani tajriba ne, wani kuma hakika za a gwada shi ne, kai wani ma maganin za a same shi aljani ne ma zai sanar da kai maganin. To su wa'annan sun fara hijama tun wannan lokacin. Bayan zuwan Annabi Isa alaihi salam sai abin yake canzawa. Lokacin zuwan Annabi Isa sun kware da likitanci, sun kasance suna a tub hadda dud, shine matsatsaku. Matsatsaku aka sa ta a jiki tana tafiya. In tana tafiya a jikin mutum, daidai inda jinin gun da yake da guba ko yake da wani abin da zai cutar da mutum, za ta kafa bakinta a wajen. In ta kafa bakinta a gun ba za ta cire ba sai ta cire wannan guban. Sun kware a wannan lokacin, za ku ga suna sanya ta a kwalba suna kiwonta. Za ku ga likitocinsu su kansu marasa lafiya da su suke musu ilaji. Ƙwarewarsu shi yasa da Allah subhanahu wataala ya kawo Annabi Isa alaihi salam, kowane annabi yakan zo da mu'ujizar abin da mutanensa suka fi ƙwarewa a kai. Sai Allah ya bashi abin da shi Annabi Isa zai gaya ma ga abincin da ka ci, ga ɗaya yayi nan, ga wannan kaza, ga kuma wanda ka rage a gida. Kun ga ba likitan da zai iya gaya ma wannan magana. Kowace na'ura ce bai sita wannan abin ba, saboda ya narke ya zama abin da ya zama. To bayan fatara ta lokacin Annabi Isa alaihi salam, fatara ta lokacin Annabi Musa alaihi salam, shi kuma sun ƙware da sihirce-sihirce. Abin da yasa nake wannan maganan, dukkansu suna da alaka da hijama, za mu zo wajen insha Allah. Sun ƙware da sihirce-sihirce da tsafe-tsafe, wanda dukkan abubuwan da nake faɗa a yanzu duk ana yin su, bal sai ma dai ƙari. Sai Allah subhanahu wataala ya ba Annabi Musa mu'jizarsa, sai ta zama duk abin da suka zo da shi Allah ya bashi sandar shi ta zama macijiya, macizan nasu gaba ɗaya sai ta haɗiye su. Nan Allah ya sa suka yi imani, suka bi Allah, suka koma suka yi biyayya ga Annabi Musa alaihi salam, har ya ja abin da ya sa aka kashe su, suka yi shahada. Allah ya karɓi shahadarsu, Allah kuma ya fi musu. To ana tafiya sai magani sai a bar wannan, akan bar manhaja ta kadima, watan abin da aka gada wajen iyaye da kakanni, ko magunguna na gargajiya, sai tafiya ta yi nisa saboda an karkatar da mutane kan wasu abubuwa, sai kuma daga baya sai a zo ciwo kaza sai a ce ba magani, kamar yadda 'yan Masar suka yi. 'Yan Masar sun kasance watan suna kiranta mamar duniya, Ummul bilad, suna kiran Masar uwar duniya. Duk wanda ya zauna da Masarawa zai suna alfahari da wannan, ita ce ta haifi duniya gaba ɗaya ma. To lokacin da suka bar abubuwan da ya shafi gargajiyansu, duk abubuwan da ya shafi watan abin da suka gada wajen iyaye da kakanninsu, suka koma kan ɓangaren abin da ya shafi Orthodox, sai ya zama cututtuka suka musu yawa, suka rasa magunguna. Sannan suka gayyaci 'yan China suka zo suka karantar da su, suka dawo musu da gargajiya, sai suka ƙara buɗawa. To hijama abu ne da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ƙara jaddada mana ita. Akwai wata doktora ta gama karatunta, take cewa in har ta gama karatun likitancinta watan na zamani, take cewa in ba ta yi magana akan hijama ba ta ci amanar al'umman manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ta yi littafinta Al'ilaju bil Hijama, watan magani da hijama. Ta dinga kawo abubuwa da dama a ciki take ka akwai hadisai da Bukhari ya kawo. Hijama an daɗe ana yi, kakanni iyaye da ana sa ƙaho. Duk dattijon da yake yin ƙaho za ku ga ya daɗe da ƙwarinsa da lafiya kuma a jikinsa, saboda duk wani ciwo da zai halakar da mutum yanzu yanzu nan, ciwon da yake cikin jini ne. Ciwon sanyi zai iya shiga jikin mutum ya kasance ya ɗauki dogon lokaci bai mai illa ba. Kamar a ce mu buga misali mu ce basir, a ce sanyin kaza, sanyi na kaza, amma da zaran abin da ya shafi ɓangaren jini, a ce zuciyar mutum ko hantan mutum ko matsaban mutum, watan maɗaciyarsa, wannan abubuwan guda biyar duk wanda ya taɓu yanzu yanzu nan mutum zai nuna. Ciwon hanta na kama mutum 'yan kwanaki za a samu matsala. Zuciyar mutum tana samun matsala inda take famfin ɗin jini, yanzu yanzu nan mutum ko dai ta kumbura, ko ruwa ya taru a gefenta, ko ta motse, yanzu yanzu mutum zai, ko ta huje, yanzu yanzu mutum zai fara ihu, ko ya kasa cin abinci, ko ya kasa moruwa, saboda abin da ya shafi jini ne. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa lokacin da na tafi sama, sun tafi da Jibril alaihi salam ko me suka je ansowa? Ya je ya anso sallah ne.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ban haɗu da wani mala'ika cikin mala'iku ba, ko mala'ika guda ɗaya ko taron mala'iku, sai sun ce ya Muhammad alayka bil hijama, ya Muhammad mur ummatika bil hijama. Za su ga ya Muhammad ka riƙa yin hijama, ka umarci al'ummanka da yin hijama. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa shifa ummati fil hijama, warakan al'umma na yana cikin hijama. Yan uwa, menene hijama? Ana ta hijama hijama. To da Hausa sai mu ce ƙaho. Shine wani zai ce ya zan yi in ba da bayana tsatsaga min shi da reza ko da wuka ko da kaza da sauransu. A manzo Allah sallallahu alaihi wasallam akwai wanda ya same shi ya gaya mai irin wannan magana, ya ce ya kabar bayan ka ana ta an sa ƙaho ne shi irin ƙaho na da, an sa gefen wuka ana ta tsatsaga ma baya haka. Sai ke ce mai wannan waraka ne da Allah subhanahu wa ta'ala ya sanar da mu. Kun ga mala'iku suka sanar da shi, ka umarci al'ummanka don hijama, warakan al'ummanka yana cikin hijama. Mutum bai gane sai ya shiga cikin fanni na hijama ko kuma yana mumarasa yana aikata ta, zai ga abubuwa na al'ajabi. Cikin fa'idodin hijama, za ta cire wa mutum duk wani mataccen jini. Likitoci sun tabbatar cewa jini yakan mutu a cikin jikin mutum, amma ta hanyar da za a fitar da shi babu wannan hanyar. To hijaman ta karkasu. Akwai hijama jaffa, kaman wanda za a yi ta ba tsaga ta ba. Akwai mudma, akwai wata za a tsaga a fitar da jini. Akwai hijama bithalj, wata za a yi ta da kankara, ya danganta da irin lalurar da samu mutum. Akwai hijama bizaiti zaitun, wata za a yi ta da ziyut ɗin nan gaba ɗaya, zait kafur, zait karamful, zait kaza, dukkan su kowanne ana wa mutum hijama da shi gwargwadon irin lalurar da ta same shi. A lokaci ɗaya kuma aka mai hijama, insha Allah za a samu natija. Duk da in an yi hijama ba a samu waraka a lokaci ba, malamai suke cewa za a ƙara maimaita ta. Akwai wanda za a ƙara maimaita ma hijama har sau huɗu. An yi bayan yau, bayan kwana 15 za a sake yi, bayan 15 za a mai har sau huɗu. Wani bayan an yi sau huɗu sai an bi shi wata wata. Amma ba kai tsaye mutum na zuwa kawai za a mai hijama ba. Dole kamar yadda malam ya faɗa, watan harka na lafiya dole suna tafiya ne watan kafaɗa da kafaɗa. Abin da ya shafi duk wanda ya ce ba zai amfani da zamaninsa ba ko kuma bai san lokacinsa ba, hakika ya tauye kansa. Ya ce kawai ni abin da na ga ana yi da shi kawai zan yi, to bai ta san ma kansa ci gaba ba. Yana son ya tsaya inda yake, kuma bai taimaki kanshi ba, bai taimaki al'ummarsa ba. Duniya kullum tana ƙara ci gaba ne. Kuma magabata suna cewa madalla da watan wanda ya san lokacinsa kuma yake tafiya da lokacin inda ya kamata. Akwai abubuwa na watan likitanci na zamani da za su gwada mutum farko tukunna, a gane cewa jininsa, ya yanayin jininsa tukunna, ya yanayin lafiyar mutum. Ya zo ya ce ma jiri yake gani, ya ce yana ganin jiri. Me yake kawo jiri? Ƙarancin jini yana kawo jiri a jikin mutum. Sai kai kuma kamar hijama, wannan mataccen da yake cikin jikinsa da mai lafiyan da yake cikin jikinsa, sai ka cire mataccen, kuma dama mai lafiyan bai da yawa, ga za a samu matsala lokaci ɗaya. Amma mutum bai ganin jiri, lafiyansa kalau, ko kuma yana kwance bai da lafiya, ko kuma yana cikin wani damuwa, aljanu ta ina suke yawo jikin mutum? Suna yawo cikin jininsa ne. To hijama tana cire aljani a jikin mutum, hijama tana cire sihiri a jikin mutum. Wallahi wani zaka mai hijama, akwai dusa a cikin jini? Babu ko? To wallahi zaka wa mutum hijama kaga ka cire dusa a cikin jininsa. Muna magana da malam, akwai wani bawan Allah abokinmu ne, mun yi aiki da shi Abuja bacin na dawo daga Sudan, mun yi 'yan shekaru 5 haka muna aiki. To ni da ne makaranta na sai na dawo inda nake, sai aka gaya min ai wani bai da lafiya, bai san wanda yake kan shi ba, an ƙara mai ruwa kaza, ruwan da yawa, ƙwaƙwalwa ba za ta ɗauka ba. Haka sai na ɗauki mota sai na tafi garinsu, yana Maraba ne, Nasarawa State. Ina zuwa muna kan shiga ruwa ga waye da sauransu, na ce subhanallah. Ya ce ya yi ƙoƙari a mai aski, saboda akwai wasu alamu da na ga tare da shi. Ina gaya wa malam, wallahi da muka mai hijama na sa kofi ya kai sau 6 nan inda ake kiran shi yafukh. Za mu zo kan wuraren da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hijama. Wannan mawdu'i ya dan kawo kaɗan saboda mu san irin fa'idoji na hijama. Na sa kofi ya kai sau 6 yana cika a kansa. Da ina da wannan ɗin a cikin wayana. Dusa a cikin jini.
Mun san cewa akwai ainu ko? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa kambun baka da Hausa. Yace kuna inda akwai wani abu da yake riga kaddaran Allah da to ainu ne. Yace kuna kai yan uwanku kabarurruka da bakunanku. In kun ga abu ku ce mene? Masha Allah, tabarakallah. Kun ce tabarakallah, mutum shi kuma ce masha Allah. Amma muna faɗa da yawa ba a faɗa. To wani abin kai wane kaza, kai wane kaza, da dama akwai misalai da malam ya babba mu da dama na irin wannan abubuwan da za ku ga kawai mutum sai dai ta ci baya. Abin ya faru lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, bai gushe ba har yanzu yana faruwa. Duk abin da kaga ya baka sha'awa ka ce tabarakallah, shine yafi alkhairi. Saboda wani na da kambun bakan bai ma san yana da shi ba. Kun ga akwai hasada, akwai shayatin, akwai sihiri kala kala, akwai sihirin marshush. Ba kai aka mawa ba, kana tafiya ne baka sani baka taka, sai ka so jin canji a jikinka, ko ka riƙa jin zufa, ko ka riƙa jin damuwa haka kawai ranka ya riƙa ɓaci, baka so kowa ya ma magana, ko ka riƙa jin haushin kowa. To duk akwai irin wannan. Akwai shayatin da za su riƙa shiga zuciyar mutum suna jefa mai wasuwasi, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana, gashi Allah ya gaya mana min sharril waswasil khannas alladhi yuwaswisu fi sudurin nasi min aljinnati wan nas. Wane ne? Shedanu ne da mutane su ma. To kun ga na shedanun su suna tafiya a cikin jini, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar mana hadisin Bukhari, lokacin da Safiya yana itikaf a masallacinsa, Safiya matarsa ta zo mai ziyara, sun gan shi a tsaye da mace a waje, sai suka yi sauri, ga ɗan duhu ya fara, bari su kauce. Manzo Allah ya ce ku dawo, ta'alan innaha Safiyatu bintu Huyayn, Safiya ce Huyayn. Kala subhanallah, sai suke cewa tsarki ya tabbata ga Allah. Sai manzo Allah ya ce a'a, ina jin tsoron shedan, inna shaitan yajri li bin adam majarad dam, inni akhafu an yulqiya kuma shay'an fi riwayatin fatuhlika. Shedan yana gudu yana tafiya a cikin jinin dan adam. Ina jin jini me yake hura jinin ya zagaya ba zuciya ba, to kai ya jefa musu wannan abin cikin, yana cikin jini ya jefa musu zargin manzon Allah an gan shi da mace su halaka su soma zargin annabi. Ya ce Safiya ce Huyayn. Mahallin shar'a nan shine shedan yana tafiya a cikin jinin dan adam. Shi yasa da dama za ku ko mata ne wasu in shedanu sun musu ya dole sai har aski siyan musu. Akwai inda aka san sai ku ga an samu, akwai yara da za ku gani in za ka buɗe nan gun ka sanya kuɗi ba wanda ya gani ka rufe, in suka shigo nan wallahi sai su san da kuɗin yake, kuma sai sun ciro, kuma ba san inda ka aje ba. Kai ba wanda ya san inda ka aje kai, amma suna shigowa za su gani za su cire. Kuma ƙananan yara, kuna tunanin cewa ƙwaƙwalwansu ne wannan? A'a, akwai aiki na shaidanu da sun shiga suna cikin jikinsu ne, ko kuma zo su shafe su, ko shi aljani zo shafe mutum da ciwo kawai sai ya wuce. To wannan ciwon aka yi mutum hijama, ciwon yana tsayawa cikin jinin mutum ne. Wannan ko in dai ba ajiya suka wa mutum ba, za su iya mai ajiya a cikin ciki ko kuma wasu abubuwa haka da sauransu. To wannan abubuwan gaba ɗaya aka yi hijama da izinin Allah sai ku ga an samu waraka. Sai ga mutum yana cewa abin kaman yankan wuka, a ciwo ne ke cikin jikinka, ka sha magani, ka sha magani, ka sha magani, ka kasa warkewa. Sai aka ce ma ai ga wani abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, kuma sai kai ce bari ka gwada, amma ka yaƙini a lokacin da zaka yi, kana yi zaka samu ijaba insha Allah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba wani ciwo da za a zo mai da shi face sai ya ce ku je ku yi hijama. Duk ciwo ana cewa ai kaza kaza, manzon Allah zai ce ku je ku yi hijama. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk wanda ya hijama 17 ga watan musulunci ko 19 ga watan musulunci ko 21 ga watan musulunci, kana shifa min kulli da. Manzon Allah ce waraka ne ga dukkan ciwo, kowane irin ciwo, kowane ciwo ba wanda ba zai zama waraka gare shi ba. To abin da abin yake so shine ka samu yaƙini kawai, kai da cewa lalle manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mai gaskiya ne, abin da ya faɗa gaskiya ne, kuma ka yi yaƙini akan haka, to kana yi zaka samu abin da annabi ya faɗa. Mun kasance muna ɗaukan wannan. Akwai masu cututtuka da dama, akwai mutanen da ban son faɗo wurare haka, ko a nan Kaduna ma wasu ma'aikatan asibiti ne, wallahi suna ci. Akwai wanda ya zo ke cewa shi faɗan in dai aka ce annabi ya yi abu to shi zai yi ko yaya ne.
Ko da zai iya mutu ne ko shi ya gwammace ya yi ko bi sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya aikata abin da annabi ya ce ya aikata ko kuma ya ce a yi, sai ya je ya haɗu da shi. Ya ce likitan shi ya gaya masa cewa a irga abin da yake lafiya a jikinsa ya fi sauƙi fiye da cewa za a irga cututtukansa. Wallahi ya faɗi wannan maganin ba so ɗaya ba so biyu ba. Akwai sanda suka zo hijama da wasu mutane daga Abuja, sai da muka yi wajen 12 dare ana hijama. Wannan kafa ta riƙe, wannan kaza, wannan baya, musamman ciwon baya. Za ga mutum ya je wurare da dama. A cikin jijiyoyinka ne da suke tafiya wani matattan jini yake ciki. To jinin da zai tafi, zuciyan tana hurawa ta, amma jinin bai tafiya yadda ya kamata. Kaman hanyar ruwa ne. Hanyar ruwa sai aka samu ɗan dutse sai ɗan danna gefe, irin ciwo haka da muke amfani shi na ruwa, ruwan zai tafi kamar yadda ya kamata? Wallahi ba zai tafi ba. To haka hijama take, haka jininmu yake. Aka samu wani abu ya ɗan ga mu da cin maiko sosai, kuma maikon nan haka zai je ya lulluɓe zuciya, ya lulluɓe hanta da sauransu, sai a ta samun matsaloli kala kala, wanda yawancin shi bai da amfani. Takaita shi shine yafi amfani. Mutum ya ci shi kaɗan shine yafi. Manja sai ku ji mutane ba ma son manja sai man gyaɗa. Man gyaɗan shi ma in yi yawa illa ne. Abubuwa zai ta haifar mu da mutum a jiki. To amma an kai hijama sai kaga ka fitar da abu maiko maiko a ciki. Wa mutum yana jin kasala, ya yi hijama, ya yi gashi gari, ya yi wanka, sai ya ji gaba ɗayansu jikin shi kaman ba nashi ba. Kan mutum ya riƙe mai da ciwo, ya sha kaza, ya sha kaza. In yi hijama a wuraren da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi, sai mutum ya ji kanshi kaman ba nashi, kaman bai jikin shi. Na san yan uwa akwai wanda sun yi maganganun da nake faɗa, la Allah wani ma zai iya ƙarin bayani akan bayanin da nake yi. Ido, idan mutum, manzo Allah sallallahu alaihi yana hijama a nan ya fuq, wasu kan kira shi markazul absar. Yana yawan yin hijama a nan. Kana cire kofi sai ga idonka ya ƙara buɗewa. Inda sai ka sa glashi sannan za ka yi karatu, sai ga ka buɗe littafi kana gani tangaran. To wannan wasu sun yi littafi, akwai wanda malami da ya littafi al-Misri yake cewa mu'jizatu tibbun nabawi, abin da yake kiran hijama kenan, yace mu'jiza ta likitancin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Za ka sha magani kaza, ka sha kaza, amma da zaran an cire wannan ciwon jikinka sai ka nemi ciwo sai ka rasa gaba ɗayansa. To haka hijama ta taho, an tafi an dawo, an tafi ana da ƙaho ne da sauransu. To yanzu lokaci sai ya canza, sai zama an ƙirƙiri abubuwa. Yanzu wanda ma muke amfani da shi a nan mu an wuce wannan tunanin. Yanzu kofunan ne, amma ba su ba irinsu ba, ba sai mutum ya sa hannu ya ja ba, a mashin ne za a sa shi ne zai ja. Akwai hijama da ake yin ta da wuta, ita za ta jawo mataccen jinin. In ta jawo mataccen jinin, sannan kuma sai wannan wutan ita kuma za ta ƙona mataccen jinin, shikenan ba za a tsarga mutum ba. Tunda wani tsoron cewa tsagan da ake na da, a ce tabbanni ga sunan a bayan mutum an sa aska, ana buɗe fatan da yawa ne. Kuma me ake buƙata? Ana bukatan jini ne ya fita ko? Ko yaya aka buɗe fatan ta farko, ɗan buɗewa kaɗan, abin da ake buƙata za a samu. Amma na aska sai an buɗe, sai an taɓa nama tukunna. To wannan abin shi yasa in mutum ya jama sai ga ba zai ƙara yi ba, ko kuma ya ga amma wani sai shi ma ya guje yin abin. To amma komai yana da kyau ya zama mutum ya tambayi ahalin abin a lokacin da ake abin. Ana yi kaza, to me yake ka, me fa'idan abin, me kuma kaza na, sai ka fa'idantu, sai ka je ka gani. Ko kuma kai tsaye in kana cikin damuwa a gwada a jikinka sai ka tabbatar. To gwada a jikinka shine zai tabbatar ma laisal khabaru kal iyal. Ka aikata a ce kai ka ga abu da kanka baya daidai da a ce an baka labari, ai an yi hijama kaza, an yi kaza, an yi kaza, haka da sauransu. Hijama tana da matuƙar amfani yan uwa. Wuraren da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hijama, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hijama a nan da nake faɗa ya fuq, ya yi hijama a akhda'ain, shine gefen ƙarshen ƙwaƙwalwa nan haka, sai kuma nan tsakiya. Akhda'ain din kamar yadda makharijul huruf yake guda uku, haka shi ma yake guda uku. Akwai sama, akwai tsakiya, akwai kuma ƙasa inda ya shafi mene, inda ya shafi watan kafaɗu. Sannan manzo Allah ya hijama a nan inda ake kiran shi kahil. Malamai suna cewa duk wanda ya hijama a kahil yakan tafi da 70, kamar yadda Dr. Samir Abdul Khaliq yake faɗa, Abdul Hakim Abdul Khaliq ya ce yana tafiya da 70 na 100 na ciwon da yake bayan mutum, kashi 70 cikin 100.
Zai tafi da kashi 70 cikin 100. Kuma wanda baya ke damun shi, in yi wannan zai tabbatar da wannan abin da malam ya faɗa. Sai ya ji bayan nashi kamar an cire mai wasu abubuwa. Za ga jini a daskare ya dunkule ya zama kamar hanta. Ka fitar da ɗaya, wani sai an fitar, in baka taɓa yi ba sai a fitar ma da kofi sau biyar, kuma dukkan shi matattun jini ne a jikinka. Mazala to duk yayi a nan wuraren. Mazala sallallahu yayi a tafin kafansa. Mazala yayi hijama yana azumi, kuma yana da hirami a jikinsa. Akwai maganganu da dama, wasu maganin hijama na kare azumi. Hijama ba ta kare azumi. Ga harami jikin manzo Allah, ga azumi, yayi hijama. To yin hijama na farko dai sunna ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na biyu, waraka ne kamar yadda annabi ya faɗa ga dukkan ciwo insha Allahu. Na uku, yin hijama samun nishaɗi ne a cikin jininka. Za ka samu nishaɗi tanshi sosai sosai. Za ka jikinka gaba ɗaya babu nauyi a lokacin da ka hijama. Muna roƙo Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu akan daidai. Saboda yanayin lokaci nake gani ba za mu tsawaita ba, za mu tsaya a nan. La'alla akwai tambayoyi, tunda yau shine zama na farko zan ce ban sani ba za mu ƙara samun lokaci mu ƙara ko tattaunawa kan abin da ya shafi hijama. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. In akwai.
Malam da yana ta tunanin tafiya shigo ba ne, na san shi yasa ya mana ɗan kaɗan. Ni kuma ba ɗan kaɗan nake so mu yi ba. Na so ne duk sai mun gaje mun fara gyangyaɗi tukunna. To Allah ya sa albarka cikin abin da malam ya faɗa. Dama khairul kalami ma qalla wa dal. Kamar yadda ya faɗa, akwai kurakurai da akan yi a da dangane da hijama ko ƙaho da ake yi na aska da ake yanka wanda muka saba. Irin wannan hijamar an taɓa yi min ita a Madina, har na dawo garin nan akwai taban har yanzu a bayana. Amma ga malam yanzu ya mun hijama yanzu bai san adadi ba. Wani lokaci 30, 30 da wani abu, 20 da wani abu, mafi karanci 10 sha wani abu. Amma babu tabo ko ɗaya har yanzu a bayana. Amma shi yanzu ba zai iya faɗin sono ya min hijama ba, ba zai faɗi adadin ba, amma babu taban. Amma kun san taban nan na Madina har yanzu yana nan a bayana. Saboda aska ce aka sa aka fefe aka tsatsaga ni. Kuma irin wancan ne na gargajiya, mutanenmu da suke can su suka min irin shi na ƙaho ɗin nan da ake zuƙowa. Eh, ka gani? So lallai malam ya taƙaita amma har ta taƙaitu sosai. Hijama ta wuce da yadda kuke tsammani. Tana maganin rashin haihuwa. Wanda bai haihuwa ana masa hijama kaga Allah ya bashi haihuwa da izinin Allah. An fahimta? Musamman wanda cuta ce ta hana haihuwar. Domin Allah yakan iya halitta mutum ya zamanto dama bai haihuwa tun daga gurinsa. Saboda ya ce lillahi ma fi samawati wa ma fil ard yakhluqu ma yasha yahabu liman yasha'u inathan wa yahabu liman yasha'u dhukur aw yuzawwijuhum dhukuranan wa inathan wa yaj'alu man yasha'u aqima. Kaga ya ce man yasha'u, tabbas akwai irin wannan. Amma wanda cuta ce ko wani dalili daga cikin dalilai ya sa ya zama bai haihuwan, an fahimta? Kuma wannan daga ɓangaren mata har maza, both sides ɗin gaba ɗaya, macen ne ko namijin ne, ana iya mata hijama, ana iya mai hijama kuma kaga Allah ya kawo haihuwa, an samu zuri'a. Wato markazin tanasuli ko kuma in ce umbuba na tanasuli ɗinsa sai ya zamanto cewa kila kamar yadda malam ya faɗa wani abu ne ya je ya toshe ko wani jini ya mutu ko kaza ko kaza, har irin infections ɗin nan da ake ta fama da su ga su nan ta hanyar hijama za a cire su. Kamar yadda malam ya ambata, za ka ga an yi hijama a kafa. In kana kallon 'yan ƙwallo, na san matasan mu da za su iya faɗa, 'yan ƙwallo sai ka ga an ma mutum hijama guda 100 a jikinsa. Ina ga kun taɓa gani, saboda yawan motsa jiki da suke da sauransu da bige-bige da faɗi nan tashi nan, kuma su ma akwai asiri a cikin harkar ƙwallo. Sai ga ana hijama, wanda aka yi masa asiri ana hijama a tafin kafarsa a cire masa asirin da aka yi masa. So hijama ta wuce da inda kuke tsammani, ta wuce da inda kuke tsammani, waraka ce ga komai. Kuma idan aka samu wanda zai yi hijama din ya fahimci sunna, ya san yadda annabi ya karanta, to shikenan. Domin da yawa na san ana iya hijama ne kawai a ce da zaran kafan mutum na ciwo ko ya bige sai a ce a je a samu ne mai hijama. A ba haka ba ne.
Akwai ranakun da ya kamata a yi hijama, akwai na ranaku cikin mako, an fahimta? Sannan akwai kuma na kwanan wata a cikin wata. Kaga malam yayi magana ɗazu 17 da 19 da 21. Na so ma da zan tambaye ku ne, na san kila wasu za su manta, amma malam ya faɗa in aka kiyaye waɗannan date ɗin, akwai lalurar da za ta zo a ce to duk bayan kwana 15 za a maimaita ta, za kuma a maimaita sau huɗu. Idan an kammala sai a koma ana yi sau ɗaiɗai a wata har tsawon kaza, sai kaga an rabu da abin. Ina fata muna fahimta. So saboda haka wato in ka buɗa ko ka kalli lamarin hijama ya ishe ka kawai abin alfahari, annabi yayi kuma annabi yayi umarni da a yi shi. Ka kalli hadisin da malam ya kawo na mi'raji, daga sama ta ɗaya har zuwa ta bakwai, duk inda mala'iku suka ga manzon Allah suka yi masa maraba, za su yi mai wasici da shi ya yi hijama kuma ya umarci al'ummarsa da su yi hijama. Ka gani, babban abin da zai burge ka akan al'amarin hijama shine kamar yadda ka ji malam ya faɗa, hijama yana tafiya ne kafaɗa da kafaɗa da likitanci na zamani. Likita wayayye wanda ya karanta likitanci a wannan zamanin, an gane, wanda ya karanta medicine, ya san cewa yana tafiya tare da ainihin wato karantarwa na annabi, ma'ana ba zai kore karantarwar da annabi ya yi ba. Akwai sanda patient zai zo masa, da ya kalle shi ya masa tambayoyi zai gano cewa wannan maganin ba na asibiti yake buƙata ba, sai ya bashi shawara ya ce ka je ka samu likitan ainihin wato maganin gargajiya ka yi, ko ka je ka yi na gida, gwargwadon dai irin yadda zai iya fahimci abin. Haka shi ma mai ba da magani na gargajiya ba za ka ga yana kore likitanci na zamani ba, domin dukkaninsu suna buƙatar juna. Yanzu abin da malam yake magana shine a ɗazu ana auna misali rashin lafiya na mutum, a ce wuri kaza yana ciwo. Wasu a cikin likitoci na gargajiyan kawai suke yi, babu yadda za su gano ga irin abin da yake damun mutum, ko jinin ya hau ne ko ya yi ƙasa ne, sai sun haɗa kai da likitoci na zamani. Ka fahimta? Wasu kuma wanda suka waye irin su malam suna da injina da abubuwa da suke auna mutum a gano jinin ya hau ko ya yi ƙasa ko kaza yake buƙata ko kaza yake buƙata misali. Amma za ka samu cewa lallai suna buƙatan junansu, kamar usuli ne da faƙihi. Faƙihi yana buƙatan usuli, usuli ma yana buƙatan faƙihi. Amma misali in na yi nisa wala Allah ku ce wannan wani irin yare nake yi, sai a ce kamar shi dakta ne da nurses. Dakta yana buƙatan nurses a tare da shi, nurses kuma suna buƙatan doctors. Ba zai yi wani ya aiki babu wani ba. Kowa na da irin role ɗin da yake playing da irin matakin da zaka samu yake wurin da yake toshewa. Ka gani? So saboda haka alal haƙiƙa wannan alkhairi ne mai yawa a fargama al'umma su farga ya zamanto cewa suna bin irin waɗannan karance-karance na annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Kuma shi yinsa baya yawa, baya yawa. Ina fata muna fahimta. Ba za ka ce ka yi hijama ya yi maka yawa ba. In zai yi kullum ma ka hijama to ka yi, ba aibi ba ne. In zai yi ka ce duk sati, in zai ka ce duk wata, a duk wata biyu. Ina fata muna fahimta. Ka yi a kanka, ka yi a ainihin wato kafafunka, ina ne ina ne, ko ina da ina za ka iya yin hijama. Kuma ana yi wa yara, ana yi wa maza, ana yi wa mata. Akwai busassa kamar yadda kaji malam ya faɗa, dry one, wanda ba yankawa ake jinin ya fito ba, kuma hijamar ce za ta kashe mataccen jinin. Sannan akwai kuma wadda wutan zai ƙona kamar yadda kaji malam ya ambata. Akwai wadda a shi sai an tsaga an fitar da jinin, sai an tsaga jinin ya fita, wanda galibi ita ce tafi shahara, ana yin ta a wurare da yawa. Ina fata muna fahimta. So fatan mu dai kawai Allah madaukin sarki ya taimake mu, ya ainihin wato yi mana jagora, ya sa mana wato karsashi da himma na san ɗabbaka abin da muka ji annabi ya ce ko ya karantar. Domin karantarwa ne ta annabi sallama, karantarwa ne ta manzon Allah. Duk abin da aka ce annabi ne to kaga abu ne da baka da haufi a kansa. Idan ana maka maganar likitan likitoci to shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sahabbai da yawa ya faru da su, mun ga irin mu'ujiza da ta faru ta manzo sallallahu alaihi wasallama a likitance. Ina fata muna fahimta. Wani lokaci jini ne ya yanke ma wani, an ji ciwo, amma na salama ya karantar. Nana Aisha ta ruwaito hadisin, ya ce aje a ɗauki a ƙona tsimman, a ɗauki tokar tsimman aje a sa a wannan wurin, sai kaga jini ya tsaya. Kaga karantarwa ne. Irin littafin nan su Tibbun Nabawi, babu irin abin da babu a ciki. Taska ce guda na karance-karance Da koyarwa da shiryarwa ta annabin rahama sallallahu alaihi wasallama. Na san kissar mutumin nan mai ciwon ciki, ba ne sai yake da ku ba, sananniya ce. Da ya zo ya ce wa annabi, dan uwansa ne ya zo ya ce ciki na na ciwo. Ya ce je ka bashi zuma. Ya je ya bashi zuman nan ya sha, ya dawo ya ce ya Rasulullah, cikin bai daina ciwo ba. Ya ce je ka bashi zuma. Ya sake tafiya ya ba dan uwan shi zuma, ya sake dawowa ya ce ya annabin Allah, ya face ya sha zuman nan amma cikin shi bai daina ciwo ba. Sai annabi ya ce sadaqallahu wa kadhaba batnu akhika. Allah ya yi gaskiya, cikin dan uwanka kowa ya yi ƙarya. Domin me? Ya ce Allah yana cewa ya khruju min butuniha sharabun mukhtalifun alwanuhu fihi shifa'un linnas. Akan zuma kenan akwai waraka. Kaga ko hijamar ana amfani da zuma, haka ne ko ba haka ba ne malam? Akwai zuma a ciki. Amma irin waccan hijamar ba muna soke hijama ta wanzamai ba ne, ina fata muna fahimta, dan kasance muna soke musu abubuwansu. Da wuya ai maka hijama kaga an shafa maka zuma. Ita ko wannan akwai zuma wanda tana taimakawa wajen kaga bayan ya ɓace kwata-kwata, babu wata alama, babu alama cewa an taɓa maka hijama. Kaga akwai zuma. Saboda haka wannan dan uwa ya je gaya wa dan uwansa ga abin da annabi fa ya faɗa, sai ce wallahi tunda na sha zuman nan da farko cikin ya warke, daɗin zuman yasa ne ta cewa bai warke ba dan a ƙaro min zuma. Kaga baya da za Allah ya zo da abu ka ce kaza. So annabi ya karantar da wannan, ka gani, da sauran abubuwa da yawa ire-iren wa'annan ana samun su ne a cikin karantarwa ta manzon Allah. Lokacin da Muhammad bin Maslama ya karye, da ya ce su je su taho da kan Ka'ab bin Ashraf, shugaban munafukai Yahudawa na Madina. A gani gidansa yana nan har yanzu. Malam mun je gidan da kai tafiya da muka yi ƙwarai da gaske. Na san za ku yi tuna mun je umara kafin corona tare da malam muka yi tafiya ƙwarai da gaske. Eh, mun je har gidan yana nan, ya fara nitsewa dai shi wannan Ka'ab bin Ashraf din. Ai Muhammad bin Maslama in za ku tuna lokacin da ya je kashe shin, yana tahowa da sauri ya karye a kafarsa, ya karye. Ya zo ga annabi ya miƙar da kafan kawai yana jona kawai kafar ta tashi ta kama tafiya. Ba wani bata lokaci, shine ƙarshen likitanci, tunda akwai mu'ujiza kuma wannan a tare da shi. Wani cikin sahabbai ma, Aliyu dan Abi Talib, an zo da shi sai ya shiga tsakanin mutane biyu bai ganin hanya saboda ciwon ido. Annabi ya ce gobe zan ba da tuta ga wani bawan Allah, yana son Allah, Allah ma yana son shi, zai kuma buɗe wato garin Khaibar, za a ci nasara a wannan lokacin. Sahabbai ba wanda bai yi burin a bashi ba, saboda an samu recommendation daga manzon Allah cewa shi wannan mutumin mai son Allah ne kuma Allah ma yana son shi. Aka zo ya ce ina Aliyu, aka ce yana gida yana ciwon ido. Aka zo da Aliyu, annabi ya shafa idon sa yayi addu'a, wallahi nan take warke. Baka isa ka ce ga wanda ma yake ciwo a idanun. Sannan wancan sahabi dan kwalisa mai kwalliya mai son yin gayu, aka je yaƙi aka dawo aka cire mai ido ɗaya. To kaga wa ido ɗaya ba kwalliya kenan, ya zama cus. Ya zo ya samu annabi ya ce ya annabin Allah, ga ido na ga abin da ya faru. Kaga duk da kwalliyar da yake da adon da yake yi yana zuwa yaƙi. Ka gani annabi ya kalle shi ya ce masa idan ka so ka yi haƙuri da wannan ido ɗayan, sakamakon ka gidan aljanna. Kai tsaye fa an gama fa. Annabi ya ce gidan aljanna, ko kuma in kana so in maka addu'a idan ka yi warke, wanne kake so? Ha, ga kwalliya ga aljanna ga ido ɗaya. Ka gani, ka san shi wanda yake son ado daban yake. Akwai irin wayannan mutum yana so ya gan shi kalkal kalkal haka yake shiru, ya tana da in zai wuce wurin yan mata fa yana burge su fa, a ce da ido ɗaya kuma yanzu. Ya ce ya Rasulallah, ya annabin Allah, ya ce ud'ullah li, ka roƙa min Allah ko in warke, wal janna insha Allah. Ya ce aljanna kuma insha Allah zan samu. Annabi ya dariya, shi ma ya masa addu'a idan ya warke. Ai ce wa kana alladhi la yara wa kana alladhi yarahu, wanda yake kallon sa wallahi la yumayyizu bi ayyuhuma usibat, wace idan ce ta cire wallahi ba za ka iya nuna ba, saboda ƙarfin likitancin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Ina fata muna fahimta. Likitanci ko in ce magani da warakar da Allah ya zuba a cikin hijama wato abu ne mai yawan gaske. Ina fata muna fahimta. Wannan kuma ɗaya ne kawai daga cikin abin da annabi ya karantar, kuma yana yawaita ne a yanzu. Me yasa na ce yana yawaita? Akwai mutane da yawa suna kira akan hijama, wasu sun mai da shi sana'arsu, ko ba haka ba ne? To ba laifi ba ne sun mai da shi sana'ar, a'a, in sun iya yadda ya kamata kuma suna bin tsarin shari'a, wannan duk ba laifi ba ne.
Amma matsalar shine a je a fada hannun da bai dace a fada ciki ba. Ina fata muna fahimta. Dukkaninmu mu kyautata niyya, mu yi dan Allah. Fatanmu wannan karatu da aka yi, Allah ya sa ya amfane mu. Ina fata an fahimci wannan, Allah ya sa ya amfane mu. Kuma tunda akwai lokaci, mun ce dama za a daɗe, kuma malam sai ya gama da wuri, zan roƙi waɗansu mutane su ɗan ce wani abu. Ina fata an fahimta. Ga Dr. Nasir dai bai iso ba har yanzu, ban sani ba in za a sake kiran shi ne, wala'ala in yana hanya, amma bai hanya dai, in mutane biyu suka yi kamar shi Sheikh Ahmad Lutfi ya ɗan yi magana. Sannan ga dakta zan so ya magana saboda harka ce taku ta zamani, shi ma ko da minti ɗaya ne sai ya ɗan ce wani abu. Wala'alla za a iya samun alaƙa tsakanin harkar da zamani da kuma me nake so in ce, da kuma addini. Wala'alla akwai inda suke ɗan iya kama. An fahimta? Yawa shine ni abin da nake so kawai. Wala'alla ka san shi abu yana da kyau a samu ɗan ƙarin jawabai, ko ba haka ba ne? Akar makallahu, na san ana ta yin hijama tuntuni. Wala'alla kila ko za ka ce wani abu kai ma. Akwai abin da za ka faɗa?
Ba zan ɗan ce wani abu saboda ɗan ƙara ƙarfafa mutane akan.
Na'am.
Wato gaskiya ni na ɗan sha wahalar ciwon baya kusan shekara 20 ta wuce. Ya kasance da kyar nake tafiya sosai sosai. Kuma halin yanzu ba ka iya gane na taɓa yin ƙahon nan.
Eh. Eh.
Saboda haka a wannan lokaci ba irin magungunan da ban sha ba, karo da kan ya ne duk ba wanda ban sha ba. Amma cikin Allah da yake gwargwadon hali an sani can cikin Ishimawiya an ce yin ƙahon nan. Kawai sai wani ɗan uwana mai shawara ce ka yi ƙaho mana. Na ce eh, ai ko tunda an ce ya ka yi ƙahon nan.
Eh.
Kuma sa ya yi in yi. Wallahi malam, da na yi shi sau ɗaya sai ya zama cewa kamar ƙaya ce ke mara sai aka cire ta.
Shikenan.
Kwana 3 gashi na warke har yanzu shiru.
Ai jinin ne dama ya riga ya mace.
Wallahi har yanzu shi shekara 20.
Allahu akbar.
Wallahi malam.
Shekara 20.
Eh.
Ka gani?
Eh, kawai dai ƙara mutane ƙarfi kan abin yana da kyau ƙwarai.
Wato wani abin da zai baka mamaki game da lamarin hijama, sai ka ga wata cuta tana damunka sai a maka hijama, sai ka ga yanzu kamar misali ido, to ana hijama akan ciwon ido. Yanzu ka ga nan Markazul Absar da malam yake magana yana ƙara ƙarfin gani da jijiyoyin da suke da alaƙa da idon. Akwai sanda za a zo a nan gefen idanunka za a yi maka hijama kuma sai ga idon ya buɗe. Har wanda yake da irin glaucoma ko wani abu, sai ga cikin ikon Allah akwai wani adadi da za a yi kuma sai ga Allah ta'ala ya ba sai ya sa an samu waraka. Amma sai ka tsaya kana tunanin me haɗa ciwon ido da hijama, ko ba haka ba ne? Ko kuma ka zo ka ce kanka na ciwo sai a ce hijama za a yi maka kuma sai ka warke. Wasu a cikin ku sun san rashin lafiyar da na yi da azumin nan, na sha wahala sosai. Wallahi malam ya zo, na zo kawai sai saita ni kawai. Wallahi gashi jinin da ya riƙa fitar da shi a jikina a wannan lokacin, musamman na kai, wallahi wani irin baƙin jini ne kawai, ni ban na yi mamaki.
Baka ba da ƙisar tafiya ba ai.
Kuma dama in za ku tuna ai ciwon ya fi ƙarfi a ciwon kai da na yi ta yi mai zafi. Wallahi malam sai ga jinin ma baƙi ƙirin ne yake fitowa a kaina. Ka gani? Na'am? A karama kallahu. Wai ya ce baƙin mai. To yanzu kai zaka ce wani abu mala. Kai ma ka ɗan ce wani, dan kai ma ai malam ya saita ka. Ka gani ko?
Khalqan akar.
Eh, ya ce ya koma wata halitta da ya ce khalqan akar. Tafaddal.
Wani wayan ne? Na'am.
Ya maka?
طيب، بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Abin da ya sa na fidda wannan saboda in ƙara shaida mana yau da malam ka mana hijama yau kwana nawa za a yi, sati ko sati 2?
Wannan na sati 2.
Wannan tabarun medicated ne. To amma gaskiya tun da aka min hijama a Markazul Absar, kawai ina sawa ne na ganin dama. Ina iya karanta komai yanzu ba shi na sa wannan tabaron ba. So wannan shaida ne kan abin da aka faɗa. Allah saka wa malam da alkhairi. Malam ya mana bayani asalin hijama inda ya faro, ya mana bayanin nau'uka na hijama, ya mana bayani game da muhimmancin hijama a al'umman musulmi. Amma abin da ke da ban mamaki, mu da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo dan mu kuma muka yi imani da shi duk da ba mu gan shi ba, a cikinmu ne wasu ba su yadda da hijaman ba, ko suke jin tsoron yin hijama, ko suke jan jiki game da irin jinyace-jinyace da manzala sallallahu alaihi wasallam ya nuna. Amma wallahi ka ku yi mamakin arna sun fi mu more wannan ilimominka. Allah subhanahu wataala yana cewa fa innahum la yukadhibunaka walakinna adh-dhalimina bi ayati llahi yajhadun.
Arna ba ƙaryata ka suke yi dan cewa kai maƙaryaci ba ne, sun gamsu cewa kai maƙaryaci ba ne. A wayannan ma ƙiyayya ce, amma sun san duk abin da kake faɗa gaskiya ce. Saboda haka su wa'ancan arnan suna moran wato irin wa'annan karantarwa na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, musamman abin da ya shafi likitanci da jinya. Akwai wani arne a America ana ce masa Jean Cloud, yana cewa shi har abinci yana bibiyan irin abincikan da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ne. Yace saboda haka shi bai san wani abin da ake ce rashin lafiya ba. Yan shekarun nan da suka wuce na corona, akwai wani arne a Ghana, pasto ne, Tibbin Nabawi ya ɗauko yake bayanin maganin corona a Tibbin Nabawi, an rubuta na boko, yake bayanin Tibbin Nabawi a cikin abin da ya shafi corona. To saboda haka muna da komai, amma ba mu amfani da komai. To saboda haka mu koma, idan za mu manzala sallallahu alaihi wasallama ba kawai cikin sallah da wurin aure, sunnan aure kawai da daga wando da sauransu ba, mu imani da komai na manzala sallallahu alaihi wasallama shamila ga baki ɗayansu, kuma za mu mora, za mu ci amfanin su, za mu ga wato amfanin da zai mana a rayuwa. Zamanin nan na ɗauke da, yana tattare da hassada masu yawan gaske, yana tattare da kambun baka masu yawa, ga sihirce-sihirce da sauransu. Wayannan duk makarinsu ne hijama, duk makarinsu ne hijama. Kuma wallahi tallahi wanda ya gwada wannan abin zai zamo shaida ne akan abin da muke faɗa, kuma akan abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗa. Allah muke roƙo ya ba mu iko da aiki da abin da muka ji, ya mana amfani duniya da lahira. Malam kuma Allah ya saka maka da alkhairi.
Na'am, assalamu alaikum warahmatullah. Mahallin shahid da malam yayi bayanin arna, to yayi bayanin arna America waje. Ni zan buga mana misali da arna a nan Najeriya, bal waɗanda suke matuƙan ƙiyayya da mu ma, su ne Katafawa. Mukan shiga, Dr. Nasir Benan shine abokin shiga na. Fastoci ne manya sosai a Gonin Gora. Wallahi mun fara shiga, in da ne ba za mu shiga wajen ba, amma duk yanda za su yi, mun je Dr. Nasir ba ɗaya ba ba biyu ba, suna cewa malam, su abin da suke faɗa ma shirka ne. Suna cewa ku ne abin alfaharin mu malam, ku ne kawai lafiyan mu. Abin da suke faɗa, kun ga wannan ai kuskure ne a musulunci. Wallahi abin da suke faɗa kenan. Duk wasu abubuwa da kuka gani na Tibbin Nabawin nan su ake haɗa musu, suna ansa hannu bibbiyu suna amfani da shi. Ba su ba, matansu ma. Wallahi wani abin a nan ɗarkaniya a unguwansu da yaransu ma za mu je daji mu je mu ɗebi musu maganin, a kai musu gida kuma su yi amfani da shi. Da yamma ka ji suna kira suna godiya. To duk mu muke da komai kamar yadda Allah malam ya faɗa, amma kuma mun nisanci komai. Sai abubuwa suka mana yawa. Ga sunan cututtuka daban-daban, kaza an ce wannan kaza na damun shi, wannan kaza, duk abubuwan da muke ci, abin da muke ci din ma na abinci mun nisance su, masu amfani a jikin mutum. Akwai wasu itatuwa guda biyar da duk aka kore mu a kansu, wallahi kuma suna da magunguna. Malam ya dan taɓo ni, malam ma ya maganar Tibbin Nabawi, nake so ma dan mana magana tsokaci a kansu. An kore mu a kansu da manufa. Malamai, wannan itatuwan in mutum ya amfani da su, wallahi zai ce tsafi ne, zai ce tsafi ne. A ce mace na istihada, jini na zuban mata, daga wasu an je Ingila, an je Indiya, an je su Masar, an je waye, duk an dawo jinin bai daina zuba ba. Sai ga an samu ɗaya daga cikin itatuwan an ba da magani, wallahi baya minti 15 da izinin Allah sai ga jini ya tsaya. Cututtuka da dama, ko mahaukaci da yake hauka a titi, a cikin itatuwan akwai wanda me za ka yi kaɗan hura mai hanci, yanzu yanzu nan zai natsu. Dukka wannan ka in aljani ke waje, cikin itatuwan akwai wanda za ka yi hayaƙi wallahi ya bar wajen, bai sai ya zauna a gun ba. Wai jinnul ashik waye waye da sauransu. Duk mun nisanci abubuwan da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu ne, da abubuwan da kakanni suka ban mu akai, shi yasa da muke cikin wannan damuwoyi. Kuma yan uwa, dama wahala takan sa mutane a koma, in mutum ya sha wuya nan, ya sha wuya nan. Abinda malam ya faɗa ɗazu cewa shekara 20 da wannan irin wanda nake, akwai wanda sun je Saudi, Wasu sun ce sun je Madina Saudi German Hospital ɗin nan, wasu sun je kaza akan ciwon baya. Akwai wanda cikin dare wallahi sai dai matan shi uku dukkan suna zaune, kowace sai da yasa sai ta mun godiya. Malam ya haɗa ni da shi. Saboda bayan an je Saudiya an je ina ne, wallahi bayan bai daina ciwo ba. Ya ce duk sai sun yi godiya saboda an warke, yau baya ya daina ciwo. Kuma da safe muka yi jaman zuwa yamma. Yan uwa, wannan itatuwan su ne na farko bishiyan tumfafiya. Ana cewa makwantan aljanu ko?
Eh, ƙwarai.
To tumfafiya makwantan alkhairai ne, amma an kore mu a kanta.
Suwa suka kore mu?
Allah gafarta malam.
Ba turawa ba ne saboda cewa aljanu kaza.
Ai kowa ya sani malam.
To.
Tumfafiya sai wani tumfafiya magani ce, tumfafiya magani ce, guba ce.
Haka.
Nonon tumfafiya magani ne. Haƙori ya rami, akwai abin da zaka cire jikin tumfafiya in kasa ya rufe kenan har abada insha Allahu. Ƙwallon tumfafiya magani ne. Wani kuraje, wani waye, wani waye, ruwan da zaka cira jikin tumfafiya kana sawa ya mutu. Wai wani aljanu a ce sun dami gida ko sun waye, kana ɗiban ganyen tumfafiya kan yaƙi sun bar gidan insha Allah. An ce makwantan aljanu ne, zaka dimfare ta da daddare kaga ta zama ma kura ko ta zama ma kaza ko ta zama ma kaza. An riga an tsorata mutane ne, sun tsorata. Tana da wannan haibar. Furen tumfafiya shi sarakuna suke ci da ai. Sarakuna na cin tumfafiya in suka furan in kana ci za ka samu kwarjini da harba haiba. Yana fitowa sai ga kawai kowa gaban shi na faɗuwa. Kana wani zaki kai kuke gani. Wallahi farin tumfafiya ne yan uwa. Sukan shanya shi a mai da shi gari sai su riƙa shan shi da nono. Wannan abin shan sarakuna a da kenan. Har yanzu kuma wasu na sha. Yanzu da tsafe-tsafe suka yawa ne kamar da malamai suke faɗa wanda kowa ya sani shine, amma ainihin sarakuna wannan abin suke amfani da shi. Da masu dambe da masu kaza dukkan su ba su wasa da tumfafiya. To amma an kore mu akan ta, an ce ai aljanu ne, a daina taɓa ta. So ga tumfafiya ga ta nan ta yi ta zube ta a tsoron ma sare ta ake ji. Mutum zai sai fili sai ku je na gaban shi na faɗuwa, wallahi akwai tumfafiya a ciki. Subhanallah. Yana jin tsoro wai kada wannan aljanu ne a ciki, duk abin da ya same shi kawai zai jingina kan tumfafiyan nan. A makwanta ne na alkhairai wanda baka sani ba. Abu na farko kenan. Abu na biyu, kuka. Kuka da muke gani. Kuka tana ma duk wani abin da zai kashe guba a jikin mutum. Magungunan da kuka take, in ka sha kuka za ta kashe ma wannan abin.
Ba wanda ke ta kashe.
Babu.
Duka cikin.
Abin da ke cikin itacen kuka. Kuma tana da wasu abubuwa ne malam da yawa. Sassaƙen kukan, saiwan kukan. Akwai wanda abin da guba ne a jikinta zai iya yin kisa. Amma akwai abin da ko gu ya riɓe na jikin mutum ya yi rami, wallahi da jikin kukan nan sassaƙenta da shi za a mai da shi kuma da izinin Allah gun zai dawo ya ciki. Sassaƙen kuka, amma an kore ma kanta. Akwai wani malamin, malam da kai muke karatu, yake gaya mana soja ne abokin shi, to shi ya gidansu an taso da maganin gargajiya. Ulcer ta mugun dukan shi, an ce ba a warkewa. Ya je Indiya an ba shi magani, likitoci da yawa a kansa sun ba shi magani na traditional ɗinsu. Yana ɗan shan shi, ana kaɗa mai shi da madara yana sha, dandana ya ji ciwo ya ɗauki. Suka mai guziri, duk wata yana tura kuɗi, ko kuɗaɗe ne dubun na ɗaruruwa ne, a turo mai da magani. Daidai daidai sun yi fakijin ɗin abin ya yi mugun kyau. Sai wannan abokin nashi ya zo gida yake cewa kuwarsa kuna cewa ba su ba ku da magani, to ba ku da likitoci ne, ka ce Indiya kaza kaza da sauransu. Ya ce ga irin maganin da aka kawo, ya ɗauko, ya aka bashi kai, ya ɗauko mai magani. Da ya ɗauko mai magani, shi da yake ya san gargajiya ya taso cikinta, da ya kalli maganin sai ya yi murmushi, sai ce da Allah a sami yaro a aika shi kasuwa ya je ya somo kuka ta kaza ₦50. Sai aka samo kukan ₦50. Sai ya ce ya ba matan shi ta kaɗa wannan kar ta sa komai, ta kaɗa wancan kar ta sa komai. Ta je ta kaɗa su duka. Sai ya ce ya bambanta maganin shi. Wallahi ya kasa ban kuka suka ba shi malamai. Kuka dai da kuke gani ɗin nan. Akwai abokina Dr. Musa, na so a ce mun zo da shi nan, da ya gaya muku darajan kukanmu a Malaysia. Darajanta ita darajanta kuɗinta daban ne. Amma mu kuma a nan da yawa ba sa shan miyan kuka. Kuka a ina sai ku ji ana ita kashe kakana. To kuka alkhairi ce da yawa a cikinta. Magani ce mai ƙarfi. Tana tsaye da abubuwa da dama. To an kore mu ita ma akanta, an ce aljanu ne. In tana fili ba za ka siya ba saboda akwai kuka. Tsamiya.
Tsamiya ita ma haka. Sai wani itace da ake kiran shi gamji, wanda gamji shi Hausawa suna mai wani kirari, sara da sassaƙa baya hana gamji toho. Wani matattara ne Allah da ya ajiye na jini a jikin gamji, da wani alkhairai da wasu ni'imomi da suke jikinsa. To an kore mu da an ce aljanu ne suke kan gamji, duk shi ma ku nisance shi, shi ma an nisance shi. Wanda yanzu kana dafa kana shan shi, ko jiƙa shi za ka yi kawai ka sha shi haka, ko ka jiƙa shi da kan da ka haɗa shi da citta kana shan shi, jini ne zai ta tsarguwa a jikinka kawai. In an mai mutum hijama, Allah misali yana da ƙarancin jini, za a kafin a maima sai a dafa mai gamji, sai a bashi, sai ya sha na kwana 3. Insha Allah jinin da ake buƙata a jikin shi zai samu, za a cire mai wannan mataccen, zai ji shi ya dawo wani matashi. Ku je yana khalqan akhar. Allah ya gafarta mana. Abu na biyar yan shine marke. Marke magani ne mai matukan ƙarfi, antibiotic ne mai ƙarfi sosai, amma shi ma an kore mu akan su. To malam sun dan tattaɓo wannan abubuwan ne, nake gani ya kamata in faɗi wannan abun guda biyar don mu ɗan ƙara mai da tunani kansu. Na san akwai maganganu cikin 'yan uwa da dama, to kowa ɗan ƙara buɗe abin don amfanar da al'umma. Burinmu shine samun lafiya. Allah subhanahu wataala da halitta ɗan adam ya sanya mai ruhi, ya sanya mai jiki. Shi ruhin nan yana da abincinsa, yana da ciwonsa kuma. Gangan jikin shi ma yana da abincinsa kuma yana da ciwonsa kuma yana da abincinsa. Shi ruhi abincin shi shine wahayi, shine wa'azi, shine tunatarwa, da shine watan rai shi yake natsuwa, da shine rai yake miƙewa, da shine watan zuciya take yin kyau. Shi kuma gangan jiki fa, gangan jiki da abinci da zaka ci da magani da zaka sha shine zaka samu lafiya. To dukkan su sai an haɗa guda biyun za su tafi. In gangan jiki bai samu lafiya ba, shi ruhin ba zai samu lafiya ba. Kuma zuciya ita ce matattaran gaba ɗaya, ita ce ta ruhi, ita ce ta gangan jiki. Duk wani ciwo jikin mutum a ce zuciyar shi akwai matsala, to an gama samun katuwar matsala. Sawa'an da manzo Allah sallallahu alaihi cewa inna fil jasadi mudgha idza salahat salaha al jasadu kullu wa idza fasadat fasada al jasadu kullu ala wa hiya al qalb. Ai ko ina ne ta ruhiyya da nafsiyya ne, ko ta wani ɓangare in ta zuciyar mutum in ta samu matsala, an riga an samu matsala. An samu matsala in ta samu matsala ɓangaren watan addini ne, katuwar matsala ne. In an samu matsala ɓangaren lafiya ne, shi ma an samu katuwar matsala. Allah subhanahu wataala ya ƙara mana lafiya, ya datar da mu, ya ba mu ikon yin amfani da abin da muka fahimta, kuma ya datar da mu kan daidai. Abin da kuma fahimta ba Allah ya ƙara fahimtar da mu. Wanda muka yi kuskure Allah ya ba mu ikon ganewa da gyarawa. Wanda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada. Na'am. Bismillah. Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Malam ya faɗi mana ranakun da ya kamata zan yi ko a cikin wata 17, 19,
Na'am.
amma wani lokaci ne wuni safe ko da rana ko da raka'a.
Jazakumullahu khair. Malam ya na son yi wannan tsokacin, Allah ya saka da kare. Malam ya faɗi cewa kwanaki ɗazu na yi magana kan cewa ranaku ayyamul, na faɗi ranakun wata shine ma inda maza Allah ya faɗa. Dalili kuma shine faɗan shifa min kulli daɗin nan, kullu ɗin nan da aka faɗa ta shafi komai da komai, kowane irin ciwo ne. 17 ga wata, 19 ga wata, 21 ga wata. To kun ga wannan wata na musulunci kenan. To akwai ranaku da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake yin hijama: ranar Litinin, ranar Talata, a ranar Alhamis. Su ne ayyamul usbu, ranakun sati. An fi son a yi hijama alar riq, shine da safe kafin mutum ya karya. Bayan an gama mai hijama sannan sai ya karya. Ana son wanda zai hijama ya yi wanka, ya yi alwala. Wanda za a mai hijama ya zamto ya yi wanka, shi ma ya yi alwala. In mutum ana tunanin cewa akwai wani ɗan damuwai ko maganin abin da ya shafi sihiri ko wasu abubuwan da ya kasa gane jikinsa, akan so mutum zai karanta wasu ayoyi na neman tsari, Ayatul Kursi, Ikhlas, Falak, Nas, kafin a fara mai hijama. Kuma za a so a kunna Ƙur'ani in ana tunanin cewa kamar akwai shaidanu haka, za a kunna Ƙur'ani a yayin da ake hijama, musamman a kunna Suratul Baqara. Yana kuma ana hijaman kuma yana azkar. Za a yin hijama ku ji mutum ya suma ko ya yi wani ƙara, wallahi aljanu ne, ba shi yawan nan ƙaran ba, a ba shi 'yan mintuna. Shi yasa inda suka yi nisa kan maganar hijama da mala ya faɗa, ai maganar 'yan ƙwallo ma ko kafafuwansu Wanda ba musulmai ba fa sai ku sha mamaki. Wasu duk wata sai sun hijama, kuma duk watan sai sun yi posting ga hijaman da suka yi. Za ku ga nan daban na wannan daban. To kun ga ya kamata tunda har annabi ya ƙarfafa mu akai, ya ce lalle mu al'ummarsa ne, kuma ya tabbatar mana lalle warakan al'ummarsa yana cikin hijama. Yan uwa, mai ƙoƙarin ɗabbaka wannan sunnan, insha Allahu za mu samu natija. Na'am, kaman akwai tambaya ko? Na'am. Wa alaikum assalam wa sallam.
An zo janibin tambaya ne.
Na'am.
Malam ya faɗi cewa da safe kawai ko?
Da safe ya fi a yi da safe, ba a yi da rana lokacin da rana ta yi zafi, lokacin jini ya tsinke. Amma ana yi da yamma, ana yi da daddare. Sahabbai sun kasance sukan yi da daddare bacin sun sha ruwa cikin Ramadan. To mutum zai iya yi da daddare ko kuma da yamma ƙarfe 5, 5:30 zuwa sama. Amma an fi son mutum ya yi alarik. Amma alarik ɗin in mutum bai samu daman yi da safe ba, zai ba awa 1, awa 2 da yamman bai ci abinci ba. Alal misali ya ci abinci ƙarfe 3, sai ya kame daga cin abinci, ya sa rai ƙarfe 5 zai yi hijama, to ƙarfe 5 sai ya hijama. Ko ya ci abinci ƙarfe 4, sai ya bari bayan magriba, tsakanin magriba isha ko bayan isha'i, to sai ya yi hijama sannan sai ya ci abincinsa. To duka dama ana son wata cikin mutum ya zama ya dan hofinta da abinci zuwa dan wasu awoyi kafin a mai hijama. To mutum ya fi samun lafiya sosai a wannan lokacin aka mai hijama. Bayan hijama akwai abin da mutum zai sha, akan dan hada shayi haka da zuma da sukal tuffa, sai mutum ya sha. A lokacin da ya sha, ko da mutum yana akwai wani ɗan damuwa ma zai ji zufa ta keto mai, da izinin Allah shi kenan. To a wannan ranakun ana yin sa na lilwiqaya ne, amma an rashin lafiya ne ko da yaushe mutum zai hijama, ba lalle sai ya jira ya ce ai sai ranar Litinin ba tukunna. Alal misali mutum ya samu ciwo ranar Juma'a, sai ce a tun da ran Juma'a ne dole sai ran Litinin sannan. A'a, duk sanda in dai ciwo ne na lalura, to ko da yaushe mutum zai hijama. Bigewa ne, ciwon kai ne yau mutum tsanani ya rasa mai ke damunsa, ko bayan mutum ko zuciyar mutum tana bugawa, yana jin damuwa sosai, ana sa mai kofi yanzu yanzu za ta tsaya da izinin Allah, ba ɓata lokaci. Ko mutum bai gani kuma ga abubuwa ya samu damuwa, ana ba sai ya jira wannan ranakun ba. Wannan na ilaj kenan, wancan kuma lil wuqaya. In na wuqaya ne wasu ya sun sanya duk wata suna yi, wasu kuma in akwai laluran su kamar masu ciwon hanta, kowane irin ciwo ma, kowane ciwo inda maza Allah ya faɗa haka ne. Mun gwada akan masu cutuka daban-daban, Allah ya ba su lafiya. Allah subhanahu wa ta'ala ya samu dace. Na'am.
Ni na fi son dan ba abin ya riga ya rikice ya koma cikin tambayoyi. Na so tambayoyin su zama a ƙarshe, kamar yadda na ce wasu su ɗan yi ta'aliki tukunna, in ya so sai mu ba da daman tambaya ga kowa. Na yi maganan Dakta yana zaune, Dakta Amin, ga kuma shi malam Dakta Munir shi ma. Dama su biyu ne na so a ce sun ƙarasa magana, in ya so daga baya kawai sai mu ba kowa dama. An fahimta? Shi malam ya daɗe yana yin hijama shi ma, shi yasa na so ya ɗan ce wani abu. Shi kuma Dakta saboda zamani, ko ba haka ba ne, wala Allah ya zama akwai wata alaƙa ko wani abu da zai iya faɗa saboda girmama janibinsu. Shi likita ne ƙwararre, medical doctor ne malam na ɗib alhadithi ake cewa kenan. Yau wato ku dai gane cewa shi addinin musulunci wayayyen addini ne kawai, wanda yake tafiya da kowane zamani da kuma ko'ina, yana tafiya a ko'ina. Yauwa, so ban san wa zai fara magana ba a cikin kai ne kake kusa ko shi zai fara magana, saboda na fahimci kowa yana da tambaya kusan galibi, amma dai in Allah da na san duk malam zai ansa. Dan muka tafi ana ta tambayin, ana ta tambayin, to sai kaga kuma abin ya tafi sosai. Amma wanda za su faɗa kamar yadda malam ya yi magana yanzu, kaga ya ba da tajribar da ya samu shekara 20 da suka wuce, lallai kaga ai abu ne wanda yake mai kyau ƙwarai da gaske. So wayannan abubuwa kuma ga malam ma kaga ya faɗi wasu abubuwan da ba wai ba ma hijaman ba, tunda kaga a wannan ɗibbin nabawi ɗin waɗannan itatuwan, dan ina tuna akwai wanda ya zo yake samu na ni kaina ya ce mun malam ya je likita an ce ba shi da calcium a jikinsa. Na ce je ka riƙa shan miyan kuka. Wala malam da ya riƙa shan miyan kuka kawai sai gashi malam ya koma an yi ta lafiyar salau. To babu wani itace da ya kai kuka wannan. So amma dai almuhim dai a wato akwai abubuwa da yawa daga cikin albarka da rahamar Allah ga bayinsa shine duk wata cuta da take damun al'umma, to Allah ya sa ma al'umman maganin wannan cutar a inda suke rayuwa, a inda suke rayuwa. Yanzu wannan bawan Allah da malam ya buga misali, Masar, Egypt ake zuwa a siyo magani, kuma kuka ake bashi, kuma alhalin da kuka a gidansu a anguwarsa bai san cewa shine maganin ba. Shine ai 2009 Ina cikin orientation camp na Kubwa a Abuja. Na yi service a lokacin 2009, na yi service. Wala malam, wani ƙofa kawai sai ya kife. Aka dinga magani, a kai shi nan ne, ai wane ne wane ne, shiru ba labari kawai. Sai aka tuna aya ko wani babban kemis a cikin Kubwa, wani 'yan China ne. Aka kai shi nan gurin, aka siyo mai wani magani a kwali, kwalin kaman kwalin taba. Aka siyo shi 6000, ban mantawa tun a wannan lokacin 2009. Aka zo aka bashi wasu ƙwayoyi ne guda 100 a ciki. Aka ce ya dinga sha so huɗu a rana, duk bayan awa takwas takwas. Wallahi malam, da ya sha ya sha, gobe sai ya miƙe. Mun zauna muna hira, saboda a daren an yi irin campfire night da suke yi, mu kuma muna yin paradise night ko. To da gari ya waye ana zaune ana kai gashi ko ya miƙe, sai muke cewa ya kawo mana maganin. Wallahi malam, suka kawo maganin akar makallawa. Ina dubawa malam, ararrabi ne ashe suka bashi daga China, an sarrafa shi an mai da shi wasu ƙwayoyi ƙwayoyi haka. Wallahi ararrabi da ka sani, ararrabi. Kaga iyayenmu zaka ga baka da ka ce kanka na ciwo, su ce ka sha ararrabi, kafar ka na ciwo, ararrabi, kurji ya fito maka, in ka dan kwaba ararrabi ka shafa ma duk zai ga ya warke. So abubuwan suna nan da yawa. So a taƙaice dai bana so in cika mu da surutu. Wa'annan mutane biyun su yi magana ko da minti ɗaɗɗaya ne, in ya so sai a ba da dama. Ga dakta ma yana ɗaga hannunsa, na san duk kowa na da magana da zai faɗa. Nan ma duk na san su ma'azu akwai maganganu. So malam, zaka fara ko ya magana?
To, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Muna ma Allah godiya da ya ba mu wannan dama malam ya zo. Kuma Allah ya sa malam shi ma ya zo daga Ghana. Kuma ni maganar hijama ɗin gaskiya akwai abubuwa da akwai wanda na sani, akwai wanda ban sani ba.
Na'am.
Amma ni Allah ya sa tun da na ji cewa Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya cikin wannan hadisan, sai na ɗauka cewa abu ne da zan riƙa yi ko da ma ina jin lafiya kuma ko ba na jin lafiya ne. Kuma gaskiya ban san iyaka wanda na yi a rayuwata ba.
Masha Allah.
Ba ma nan na fara yi ba, Manchester na fara yi na ƙasar da na je karatu. Haka muke zuwa da tsada da yawa, amma dai mu yi haka nan ɗin. To kuma gaskiyar magana ni na ji daɗi na ji abubuwan da malam ya faɗa. Maybe daga baya zan gan shi. Dan akwai abubuwan da ni suke damuna. Wanda dai gaskiya ko da ina yi ɗin, wasu abubuwan har suna tare da ni. Amma ina da yaƙini kamar ko ka ce akwai wanda shi ya riƙa yi ɗin ko da ma ba komai. To ko da ban ga na warke akan wannan ɗin ba, ina dai da yaƙini kuma ina yi kawai. Har yanzu amma ta fannin jin ƙarfin jiki haka bayan ka yi, ko kuma wani lokaci in bugewa ce ko wani abu ya same ni haka. In an yi don ko kwanaki na ƙugu na ya riƙa ciwo haka. Na yi kuma an cire jini wani kumfa kumfa kuma na samu lafiya. To sai dai abun da na yi ta fatan cewa in samu a ɗauke shi kan hijama, sai dai kila ko daga baya muyi magana da malam. Dan gaskiya ina tare da wannan har yanzu.
Insha Allah.
Allah ya sa mu dace.
Amin.
Allah ya baka lafiya.
Allah ya ba da lafiya.
Amin ya Allah.
Ka gani? To Allah ya saka da alkhairi. To dakta, sai an miƙo maka wannan? Yau to bismillah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Lallai mun ji jawabi da yawa kuma abin an yi maganganu da yawa. To amma a taƙaice dai abin da zan ce shi ne mun san cewa Annabi Sallallahu Alaihi Wasallam shi baki ne wanda baya ƙarya.
Gaskiya.
Sannan ya kwaɗaitar akan fa'idoji da yawa da suke tattare da hijama.
Gaskiya ne.
Sannan kuma malamai da yawa da suke da ilimi ta fannin abun su ma sun yi bayanai. Ni a likitance ba ni da ilimi ta fannin da ya shafi ƙaho ko wani abu irin wannan. Amma akwai waɗanda suke abubuwan a zamanance wanda su ne ya fi kamata su yi bayani.
Na'am.
Daga cikinsu ga malam gashi a tsaye da a nan.
Na'am.
So sai kuma shi ilimi kamar yadda aka sani yana da faɗi sosai. Ko a likitancin na zamani akwai fannoni daban-daban, kowanne da ƙwarewarsu.
Gaskiya ne.
Sannan a fannin gargajiyan shi ma haka, lallai akwai ƙasashe da suka ci gaba da yawa kamar in China da ka faɗa da India da Malaysia da ƙasashe da yawa da sun ci gaba. Wanda a yanzu likitanci ma ana haɗa su. You know, ana likitancin zamani kuma ana incorporating traditional medicine a ciki.
Sosai kuwa.
To lallai haka ɗin yana da muhimmanci. Saboda akwai ciwuka da yawa da a orthodox medicine ba a san magungunansu ba. Sai ka ga cewa kuma a gargajiyancen wasu abubuwan ana samun waraka.
An sani. Gaskiya ne.
Akwai abubuwa da suka danganci aljanu da sauransu da su ma irin waɗannan da ruƙiyya ne ake yi. Akwai kuma abubuwa da akwai rashin lafiya kuma wanda su za yawanci na halitta ne ko wani abu zai zo ya samu mutum da an san cewa ba sa warke. Akwai wanda kuma su tsufa ne, shekaru ne. Ƙila ƙashi kamar masu ciwon baya da aka yi misali. Akwai wanda ciwon baya wata matsala ce da za a iya magani ya warke ba yi da wani abu. Amma akwai wanda tsufa ne, ƙashi ya riga ya zaizaye, ya zaizaye, to ba wani
Ya riga ya zo.
Akwai wannan.
abu.
Lallai kam.
Sha ko a yi da zai dawo yanda yake da. Eh, so sai dai amma kaga sannan an yi bayanai akan Annabi Sallallahu Alaihi Wasallam ya yi abubuwa da yawa na mu'ujizoji. To kaga wannan mu'ujiza ce ni a gani na mu'ujiza ne wanda Allah ya riga ya bashi. Wanda a zamanin yanzu kusan babu wanda zai iya zuwa ya kalli mutum ƙila ya makance ya mishi wani abu.
Gaskiya ne. Ƙwarai. A ina.
So akwai abubuwa da yawa da mu'ujizoji ne da ba za a iya replicate ba.
Allah ya saka da alkhairi. Waɗancan kaga abubuwa da muka kawo na misalan warkarwa da Annabi ya yi don a tabbatarwa da cewa Annabi shine ƙarshen likita. Kuma alhamdulillah, bayanin da Dakta ya faɗa, za ka samu cewa duk wani waye likita za ka samu cewa yana tafiya da wannan. Shi yasa su ma irin abubuwan da aka riƙa tasowa ana jin masu irin wa'azuzzukan nan na da ko wa'azin turmi ko masu gargajiya irin na daɗin su ma waɗanda ba su fahimci addini ba, za ka ga ana soke likitanci na zamani. Wannan kuskure ne sosai, ko ba haka ba? Abu ne wanda yake dole ana buƙatan juna. Allah ya saka da alkhairi da wannan jawabi. So yanzu za mu karkata zuwa ga ainihin wato 'yan uwa. Za mu fara da Dakta.
A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. A ƙarin bayani ne nake so guda biyu.
No.
Tare da muka fita bayan magariba na haɗu da kai. Kace za ka dawo, nace insha Allah. To na je gida na binciko wani littafi wanda irin magunguna ne na Chinese wanda suna da su. Ɗaya daga cikin magungunan nan nasu suna amfani da shi wannan hijama ɗin wajen warkar da mutane. Yawancin mutane suka je can irin su ake musu sai su dawo suna sun ji sauƙi. To na son zo da littafin ne ba malam ya nuna mutane a gani. Cikin ikon Allah da ya faki na kasa ganin shi sai na dawo kawai.
Eh, Allah sarki.
Ne ba kuma ban samu karatun ba. Sai na biyu, magana ita kuka da kai. Ka faɗi gurare guda biyu, da saiwanta da jikinta, akwai guda ɗaya da baka faɗa ba. Shine ƴaƴanta. Ƴaƴan nan yaran suna fasawa suna wani ake ce mishi kwalba da nono. Ita wannan ɗin ni na karanta kuma na ba wani bayani, musamman masu ciwon suga. Idan suna amfani da wannan kwalbar nono ɗin, ko su sha garinta ko su jiƙa su sha, insha Allahu mu je ya gwada wajen Dr. Aminu ya gani ya ciwon suga zai yi. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Ya bari magana.
Magana ɗan magana da ya shafi abin da ka yi magana akan kwalba da nono.
Yawwa.
Akwai abubuwa da yawa na magunguna na zamani, misali irin su paracetamol da sauransu da aka sani.
Yawwa.
Yauwa. So da za ka ga cewa abubuwa dama sassaƙe ne ko saiwan ne ko wani fure ne ko wani abu dama aka samo shi asali.
Na'am.
To ina jin nakan saurari bayanai da yawa wani lokaci na magungunan gargajiya.
To masha Allah. Mm.
So wani lokaci sai ka ga an ce ƙila ga mutum ya yi ƙila yana da hawan jini ko diabetes wanda a likitance na zamani an san cewa baya warke wa.
Mm. Na'am.
So amma sai ka ji an zo an yi bayani ai gashi an zo da waraka, amma kuma sai a ce ƙila wannan kwalba da nonon aka samo mutum ya fara sha, shi ma zai ci gaba da sha ne continuously.
Mm.
Maimakon a ce abu ne da ya kamata a sha na zuwa lokaci kaza mutum ya warke.
Na'am.
Eh, so yana da kyau a lura da irin wannan. It's possible ƙila ɗaya daga cikin magungunan diabetes da ake yi ɗin ma za ka ga ƙila daga wannan ne ma aka samo shi. So amma abu ne da za a sha shi ƙila na har abada.
Mm.
Eh, amma ka ga wani lokaci idan ba a faɗaɗa bayani ba sai aga kamar abu ne da in mutum ya ɗauko ya fara sha ƙila ya sha shi na wani lokaci ne taƙaitacce ƙila zai warke.
Mm.
So yana da kyau a ce ana bincike sosai ana kuma gwada abu wani lokaci kafin a yi concluding cewa abu kaza yana maganin ciwo kaza. Ya kamata sai an samu masu ciwon an gwada na tsawon lokaci an tabbatar cewa za a warke ko kuma idan abu ne da za a ci gaba da sha continuously.
Mm.
Kaga kamar shi abu ne da an san kamar abinci ne ana ci yau da kullum kuma ba zai yi yawa ba da sauransu. So ba zai ma illata mutum ba ko ya ci gaba da ci sha kullum kamar yadda ake faɗa.
Allah ya saka da alkhairi. Kana da magana?
Jazakumullahu khair. Eh, wannan kaman abin da malam ya faɗa shi ƙwallon kukan. Ƙwallon kukan malamai sukan ce ai ƙwaƙwalwa ce ta ɗan adam gaba ɗaya. In ka fasa shi zaka ga duk abin da ya shafi kai da wannan zare-zaren da waye da sauransu. To wasu malamai na watan gargajiya sukan niƙe ta gaba ɗayanta sai a riƙa ba yaro a nono yana sha, sun ce yana ƙara mai ƙwarin ƙwaƙwalwa. Maganan da malam ya maganan da dokta ya faɗa shi ma haka ne. Yawancin abin da ɗubbul hadis watan likitanci na zamani yake zargin abubuwa na kurakurai da ake gyara ne, kuma haka ne. Za a ba mutum maganin shuga ba a ba shi adadin yadda zai sha ba. In ya ci gaba da sha sai kuma sigan nashi te ƙasan da za ta cutar da shi. To kowane magani yanzu akwai kamar ararraɓi, wanda ya san menene ararraɓi, ararraɓi roba ne shi, sassaƙe ne amma roba ne. Shan shi da garin shi yana cutarwa.
Amma ruwansa, ka sha ruwansa, shi kuma magani ne. Bari in gaya muku wasu ɗan abubuwa kaɗan daga abin da ya shafi arraɓi. Malam ya bayanin cewa a ce mutum na kanshi na ciwo, je ka sha arraɓi, ciki na ciwo, je ka sha arraɓi. Arraɓi ya tattaro duk wannan abubuwan. Arraɓi har maganin aljanu yana yi, har maganin sihiri arraɓi na jikin mutum. In ka rasa gane jikinka, yanzu duk wanda ya rasa gane jikin shi ya samu ararraɓi cokali 3, sai ya jiƙa cokali ɗaya a ruwa kamar lita 4, sai ya kwana 3 yana sha. Sai ya ƙara jiƙa ɗayan shi ma ƙulli na biyu, zai kwana 3 yana sha. Sai ya ƙara jiƙa, amma iya ruwan zaka sha, ba zaka sha garin ba, zaka sha na kwana 9. Kowane guda ƙulli 3, kowane guda ɗaya zaka sha kwana 3, kwana 9 kenan ko? Zaka fara sha ya fara girgiza ka. Amma da izinin Allah in kai kwana 9 kana sha, zaka ji jikinka gaba ɗaya ya canza. Ba lalle ka kai lokacin kana wannan shan ba. Wannan abin da na faɗa ɗin mun gwada ga ba lalle maganin da ya min ya ma ba, ba lalle maganin da ya ma ya min ba, duk mun san da haka. Wannan mun gwada akan macen da cikinta ya shiga bayan mahaifa. Wannan matana ne nake magana. Likita a Sabon Wuse ya gaya mata, hankalin shi ya tashi, tana kuka. Ta kira ni, sai na kama dariya. Sai ta kashe waya, sai na ƙara kiranta.
Kai ma matarka tana zuwa asibiti kenan?
Eh, iyalina suna, matana duk suna zuwa asibiti. Ko abokaina mun yi karatu da su a Sudan, sun yi karatun likitanci ne, yanzu nan za su zo musu hijama, zan je asibitin su gwada ni.
To kowa na ma kowa kenan.
Eh, sosai kuwa. Ɗazun nan ko wannan ma ya kamata a ce mun zo da Dr. Abubakar ne ai. To amma uzuri, baki mutane sun mai yawa asibitin shi. Wannan satin ma ni zuwa na ɗin nan na mai hijama. Shi kuma ya an san min iyali, na zo ranar Juma'a, ran Asabar iyali na ta yi wa asibitin shi. Dole dama kamar yadda malam ya faɗa, kowane ɓangare na neman kowane ɓangare. Ita waccan da nake faɗa wacce take Abuja ne, sai nake gaya mata ai babu komai. Ya ce ko dai a cire cikin ko kuma a aiki a mayar da shi. Na ce ba za a yi ko ɗaya ba, kuma insha Allah Allah zai baki lafiya. Wallahi wannan abin na bata na kwana uku uku su ukun nan, a rarraɓi cokali ukun nan kafin a yana maganin cewa yadda ake musu hijama tana sanya mutum ƙwarin hadda sosai sosai. Tabbas wannan mujarrab ne. To mutum za a ɗan duba wurare ne sai a mai.
Ba mutum shi zai je ce a mai hijama a waje kaza ba kenan.
A'a, ba kai za ka ce amma hijama gu kaza ba. Kawai ka zo lafiyanka kalau, kana so ka hijama don ka ɗabbaka sunna kuma don ya zama ma kariya, don kariya ne. To wanda ka zo zai ma hijaman shine zai ga inda ya kamata ama, ga inda ya kamata ama. Yana da kyau duk wanda zai hijama, an ɗauki kamar da malam ya faɗa, an ɗauki abin kawai wasu dai sun rasa dai abin da za su yi. Dan hijama ba kowa zai yi hijama ba. Dan kana hijama, wani hijama in kai zaka je kasa cin abinci. Kamar wanda suke da matsalan sanyi da sauransu, akwai hijama da ake yi zobe a nan. Wallahi yawancin mutane in ka musu sai ka yi kwana 3 in ka zo cin abinci kana ganin kamar wannan jinin kake gani, kana ganin zuciyanka na tashi. Amma su kuma da ka musu, to nake gani goya ka ne kawai ba za su yi ba, za su ji daɗi, za su samu lafiya sosai sosai. Akwai abubuwa da dama kan abin da ya shafi jama, lokaci ba za a ce komai sai an taɓa ba, amma dai duk wanda ya aikata ko ya ɗabbaka sunnan shi zai ba da labari ga wasu insha Allah. Wa alaikum assalam wa. Sosai ma kuwa, ai su suka fi buƙata ma a musu hijama. Da akwai wanda aka ma hijama wanda malam ya zo da shi haka, amma hijama ta zoban nan haka guda 10 ta zagaye wannan ɗin mutum. Cewa yi wallahi duk matan shi sai an musu. Su da aka zo aka sai su suka yi ma wanda ya fi nashi, saboda akwai ciwon kaza, akwai ciwon nan ɗin shi, amfanin shi yana da yawa musamman ga magidanta, yakan fitar da damuwoyi sosai a mara. Kai an gama matan ya ce akwai wacce zai ƙara aure sai an mata hijama ma kafin auren. Wallahi sai da aka mata hijama tukunna. Amma mata ne suke wa mata. Kuskure ne ga mai hijama namiji ya riƙa wa mata hijama, in dai har akwai mata da suka iya. Amma in lalura ne babu makawa, dole sai an yi ga ciwo ba za ka bar mutum, to ya zama lalura wannan. Amma in har akwai mata, to ya kamata duk mai hijama ya ji tsoron Allah ya sanya mata su ma mata hijama, shi kuma yawa maza.
Shine fi dacewa. Insha Allah mata ma ana musu hijama sosai. Yanzu an mace aiki, akwai wasu allurori da ake yi, za ga alluran ba ta da magani, ba ta da magani. Mai ba dole za su ciwon baya da ciwon kai, duk da wai yawanci an daina yin ta ma yanzu, amma akwai masu yi har yanzu din. Akwai wasu ma da na ga suna operation a dakwa, ba ma sa allura komai da komai, ku ji mutum ya ta ihu, kuma haka za mu yi aiki, wanda mutane sun guji asibitin sanadiyan haka. In aka yi hijama bayan an yi aiki da 'yan kwanaki, da wannan ciwon bayan da ciwon kan za ka neme shi ka rasa kwata-kwata, zai ɗauke da izinin Allah. Ko kwana 3 ko sati ɗaya zai ɗauke gaba ɗaya. In ya ƙara tasowa ɗan wata ɗaya za a sake, za ka neme shi kenan, kai ka ji sauƙi. Ko da an koma asibiti maganan kwanciya za a tambaye ka ya ciwon baya, ciwon ba ka ji. Haka ya faru da ɗaya daga cikin iyalai na haka, ta koma wanda aka musu aiki suna ta ihu a asibitin Sabon Musi. Hata dawo suke tambayar su, suke tambayan ta, ta ce ita ba ta jin komai, cewa suke wai me take yi, ita ba mutum ba ne. Ku hijama ne sanadiyan wannan. Wasu sai da suka zo wallahi ta musu hijama a gida, ba ma su ba, har iyayen su da suka kawo suka musu hijama. Ga su kuma suna asibiti, likitoci ne. To dole ka faɗa da ka faɗa, kamar yadda dokta ya faɗa cewa haka ne asibituka da dama, Indiya ne, China ne, ina ne, Masar, in ka je akwai wanda sun riga sun haɗa. In ka zo sai ka zaɓi ma ɓangaren da kake so. Asibiti ɗaya ne amma akwai ɓangaren da ya shafi traditional, akwai ɓangaren da ya shafi Orthodox. Kai za ka zaɓa wanne kake so amma magani a ɓangaren. In nan ne suka duba sai su ce aka koma can ɓangaren, in nan ɓangaren ne suka ce ka koma can. To amma wannan ya kora wannan, wannan ya kora wannan, shine katon kuskuren da muke ciki. Ba kuma abin da ke kawo ka sai hasada da san shahura. Wannan na so ya nuna su suka fi, wannan suna so su nuna su suka fi, wannan suna, shine kawai abin da kuma yake hana mu ci gaba kenan. Allah subhanahu wataala ya riga ya karrama dan adam, ya girmama dan adam, kuma wa fawqa kullu dhi ilmin alim. Duk ilimin da kake da shi a majal ɗin da kake, wani ai mutum ne ya koya ma, to wani ya fi ka. In ka kora na wannan, kai ma wani zai kora naka. In ka kushe na wancan, kai ma wani zai kushe naka. A kai ka girmama naka, ka girmama na wani, to ka nemi zaman lafiya, sai zama ka amfana. Za ka zauna da shi sai ya baka shawara, ai gu kaza kaza da sauransu. Kamar yanzu abokina da nake gaya muku, kun ga za mu zauna kusan kullum, nake gani ko jiya ma muna tare. Haka ne malam, ka zo ka sami mashin, ko jiya muna tare. Zai kawo abubuwa mu kawo, sai ya zama shi ya fa'idanta asibitin shi, mu ma mun fa'idanta da shi. Mara lafiya zai zo sai ya ce ka je a ma hijama, kamar yadda malam ya faɗa, shi yana wannan abin sosai. Ya ce hijama kuma dokta kuna hana mu, ya ce ka je amma akwai wanda ya turo aka je aka mai hijama, ya kira shi yana gaya mai irin daɗi, ya ce me yasa tuntuni bai gaya mai ba, tuntuni me yasa ba gaya wannan magana ba. Sai mai da zaki ana dan wasa, mutum ne mai nishaɗi sosai haka. Allah subhanahu wataala ya sa mu dace. Na'am. Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Assalamu alaikum. Kamar ina so in yi tambaya guda biyu.
Na'am.
Shin hijaman nan tana da alaƙa da misali ba da jini da ake ba da haka a asibiti, misali ga wani mara lafiya?
Na'am.
Kana kuma a musulunce magana cewa ba wata cuta da ba a saukan ma waraka abin nan maganin ta ba, sai dai ko ba a sani ba misali. Shin wannan na nufin lallai lallai kamar shi yadda bature ke ganin wata cutar sai dai a managing ɗinta ba za a warke ba? Wannan magana ta yi ba da kishiyar wannan cewa lallai misali mutum na da ko high blood pressure ko diabetes, a musulunci ana ganin cewa zai yiwu ya warke gaba ɗaya.
Na'am.
Haka wannan ke nufi ko kuwa a'a zai riƙa shan magani kamar da bature ke tunani, sai dai ya riƙa sha ɗin yana samun sauƙi.
Na'am. Tambaya ta farko kan game da hijama, cewa kamar yadda ake ba da jini, a shi wannan shi mataccen jini ne aka fitar, ba su da alaka da wancan. Wancan kuma jini ne mai kyau aka bayar dan a ceci wasu, la'alla an yi hatsari, la'alla an yaƙi, la'alla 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 wani bai da lafiya, ba su da kuɗi, ana neman jini ba a samu ba, wannan daban. Wannan kuma mataccen jini da ke cikin jikin mutum ne aka cire aka abin nan. Ciwo biyu ne ba su da magani. Na farko shine ciwo na tsufa, shine bai da magani. Dan Allah ya ce wa man nu'ammirhu nunakkishu fil khalqi afala ta'lam. Duk wanda muka raya shi ya tsawon shekaru, kamar yadda Dakta ya faɗa ɗazu, ƙashin za a ce nan ya ɗanci ko kaza, an samu kaza, an samu kaza haka da sauransu, kamar yadda taya take, mota take da grease haka a cikin wannan ɗinta, haka mu ma jikin mu yake yi. To in ya ɗanci a ce wannan ya ɗafo nan ɓargo ya, to duk wannan shekaru sun ja, dole za a samu tawaya cikin watan rayuwa, wannan bai da magani. Sai kuma mutuwa, fata da magani. In ƙara da na uku ce hasada.
Ita maganinta shine Qur'ani, Allah ya taimaka sai a warke. Amma su biyun nan da watan tsufa da mutuwa ba su da magani. Amma ban da su, li kulli da'in dawa, kowane ciwo yana da magani. Kamar littafin da Ibn Qayyim yayi, Adda'u wad Dawa ɗin nan, ya kakkawo li kulli, kowane ciwo, sai dai wanda ya san shi ya san shi, wanda bai san shi ba bai san shi ba. To in mutum bai san shi ba, abin sai kai ya kore, a ya bari akan cewa bai san magani, ka ci gaba da in kuma Allah ya sa ka sama gaba. To in aka yi bincike, suka yi bincike ba su gane ba, sai su kore. To wannan su ma kuskure ne. Kuma ko ina ba wani ɗan adam face yana yin daidai yana kuskure. Lokacin da Imam Malik ya faɗa ka, sai ya nuna kabarin manzo Allah, ya ce sai dai ma abocin wannan kabarin shine manzo Allah, komai nashi wahayi ne, amma kowa na kuskure yana yin daidai. To wannan in muka ɗauki wannan za mu yi adalci ga kowa. Eh, wannan wajen kuskure ne, a abin mai kuskuren shi, wannan ne daidai ne, sai mu amfana da shi. Kai ma wataran za ka yi kuskure, bal ka ma yi, da wataran zan yi kuskure, bal na ma yi wancan ma. To sai a daidaita akan daidai, sai mu ɗauki maganar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ta zama ita ne mai tsanin mu, sai mu samu nasara a rayuwa, sai mu samu nasara a lahira insha Allah. Jazakumullahu khair.
Ina ga da kai ya kamata mu rufe ko?
Amma nan kama a ai sai ka ina tambaya kafin.
Wata tambayar?
Wanda ce a wuraren da za mu same ka malam inda aka
Wallahi inda ake hijama suna da yawa, ko shi malam shi inda yake.
A'a, ni ce yanzu a nan Kaduna in ina so ya mai ina zan je. Ni tambaya kenan.
Wallahi akwai wurare da zan faɗa muku in na zo karatu.
Insha Allah.
Insha Allah akwai a Tudun Wada, akwai kaza sosai sosai. Shi kansa malam yana yi a nan na sani, amma dai galibi wato mutum ne mai hidindimu da yawa sosai. Akwai su sosai. Za mu iya ba da shawarwari wuraren da insha Allah aka je za a iya dacewa da izinin Allah. Saboda na ga lokaci ya riga ya ja ne, ga mutane a nesa sosai. Kai kaɗai ko malam za ka rufe mana da addu'a ne? Dan ka faɗa, ka faɗa, ka faɗa.
Zai amfana, zai amfana sosai.
Insha Allah.
Ok, zan za ka faɗa?
Eh, na yanzu cewa wato albishir ne ga kamar in ce mu ma'aurata da matasa da masu yin aure, niyyar aure.
To. Eh.
Da nishaɗi da kuwa da ni'ima ka je ka yi ƙawa uku nan insha Allah.
Gaskiya ne abin da malai ya faɗa.
Gaskiya ne wannan.
Gaskiya ne abin da malai ya faɗa.
Ai malam ya faɗa ɗazu, ya ce kaga wannan ƙahon na wuri kaza, zoben nan da ake yi yana da fa'idoji da yawa.
Allah ya sa
To na san ya ɗan saka ya ne, baya so a bayyana abubuwan sosai. An fahimta? Ya saka ya ne sosai. Dan ba a cewa komai kawai malam, ba a ba da labari.
La ya'rifu al-asla illa
Eh, ina gaskiya ba a cewa komai. Dan zaka je kai ta noma, kai ta noma ba girbi.
Allah ya
Ka gani? Allah Allah. Bismillah.
Assalamu alaikum
Alaikum salam.
Alaikum assalam wa
Allah saka malam da alkhairi.
Jazakumullahu khair.
Wannan bayani ya gabata kuma abun da abu ne mai inda aka umarci abun nan aka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma umarci al'ummarsa su yi.
Sallallahu alaihi wasallam.
To akwai wani tanadi da malam ya yi domin koyon wannan abu a ilmance?
Insha Allah akwai. Duk da dai akwai tafiya da za mu yi Masar kwanan nan. Wannan ma yanzu ɗan shirye-shirye nake yi, gobe nake sa ran zan gari in na samu dama. Zan tafi Abuja maganan biza. Abinda kuma za mu je mu karatu kenan akan abin da ya shafi jama da likitanci na China, tabbas ne insha Allah. To in ma akwai wani shirye-shirye gaskiya sai akwai wanda ya min wannan tambayan ɗazu, na ce gaskiya sai in Allah ya dada mu lafiya, tunda ba daɗewa za mu yi ba. Yana da kyau ya zama Kaduna gida ne. Bal alhamdulillah akwai wanda suka ɗan koya da dama ɗalibai kuma duk suna yi, ban ma san adadin su ba gaskiya. To amma yana da kyau da ya zama an buɗe waje, tunda duk yawanci in sun koya sau ɗaya sau biyu kowa sai ya koma sai ya zama shi ma ya zama likitan shi, ba zai ƙara dawowa ba. Duk yawancin abin da ake muna wannan maganar da malam kuma kuskure ne, tunda kullum shi karatu yana da faɗi. To gaskiya muna da ɗan matsaloli, mutum da an ko wajen kanikanci ne yaran mu suna fara koya sai ga neme shi ya je ya buɗe gareji, ba sallame shi ba fa ya sallama kanshi. To balle wannan abin da ya shafi jini, har tsoro nake ji kawai wani je ma wani hijama ya mutu wallahi. Saboda me? Akwai yanayin da mutum zai zo ba za ka mai hijama ba, wani zama za ku yi hira kawai da shi. In ma za ka mai hijaman sai ka inda yake jin ciwon ba ma a nan za ka mai hijama ba, kuma wallahi da izinin Allah an kame zai samu sauƙi. To in Allah da za mu sa wannan, mu sa lokaci, mu sanya tsawon yadda za a koyi abin kuma a yi practical da kowa da izinin Allah zai yi abin nan. Amma sai Allah ya dada mu da izinin Allah insha Allah. Na'am.
To Waye zai magana?
Malam na ta ɗaga hannu.
Malam Mazu. Addu'a za ka yi kenan.
Alaikum.
To bismillah.
Malam, maganar ijaba ɗin nan, ni na riga na san a cikin bayaninka ko a farkon bayani kai maganan yadda wanda wanzamai suke yi. To shi ne nake so in ji naka, akwai bambanci da na wanzamai da wanda muka san suke yi ko
Na'am. Akwai bambanci gaskiya. Na wanzamai sukan yi da ƙaho, wanda su ma akwai shekarun da suke kaiwa za su daina yi saboda yana zuban musu da haƙora. Duk za ku ga wanzami in ya kai wasu shekaru ya daina yin ƙaho, sai dai a samu matashi tukunna. Kuma in matashi ne zai ma ƙaho a ce tsoho, to in matashin zai ma za ka ji jan da zai ma da bambanci, saboda in ya zuƙo sau ɗaya sai ka ji haƙwaƙwalwanka tana ansawa. Amma in shekaru sun ja to bai haƙoran nan sun zube, ko da zai ja sai ka ji abin da gashi nan dai bai kama yadda ya kamata ba. To yana da bambanci, su suna sa aska, za a buɗe wajen kamar yadda malam ya faɗa, inda malam ya gaya muku tun a Madina. Ni ina da wanda ne tun shekara 30 da wani abu da suka wuce, shekaru na ba su yi yawa ba, amma har yanzu taban na nan, amma duk wata sai na yi kuma babu tabo a bayana har yanzu. To kaga akwai wancan na shekara 30 yana nan, 30 da wani abu. Wannan kuma da nake yi duk wata, nakan har guda 50 da kaza ina yi a lokaci ɗaya kuma. Amma wani zaman kawai zan yi guda uku ne, wani zaman guda biyar, wani zaman mutum ya yi a kafa kamar yadda malam ya ce an mai ya fitar da kumfa, sanyi yana fita kenan. Wani aka yi mai kumfan na zaga yana ta fita ko yana ta tafarfasa, za ka ji abu kamar an ɗora ba kan wuta. To aka gama mutum in yana jin gun ya riƙe zai nemi wajen gaba ɗaya ya rasa wannan ciwon. Wannan shine bambancin. Wancan an zamanantar da abin ne, amma har yanzu akwai masu yin na ƙahon. Za su ga wannan akwai kofin da ake kasat na hijama, wasu kofuna haka su ma kala kala ne. Kamar yadda na faɗa da farko na ce akwai da har wuta ake sawa, amma ba za ka ƙone ba kuma. In ta gama jawo mataccen jinin za ta ƙona shi, shikenan sai dai ka ji kawai ka watsake. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu dace. Yanayin lokaci malam yi magana.
To alhamdulillah, hantsi ya riga ya dugulu da yi. Kawai abu ɗaya ne muka manta, an yi tuya an manta da albasa, ko ba haka ba? Da mun tsara tun farko a samu wani mutum ɗaya a yi practical a kan shi. To shine kawai muka manta, ko ba haka ba? Amma dai ala kulli halin babu laifi insha Allah, tunda malam ya riga ya yi jawaban da ya kamata ya yi. Ko da ɗaya ne da sai a yi a ɗan ga yadda ake. Mustaqbalan ko? To Allah ya mana jagora. Da kai za a gwada? To gashi mun samu volunteer ma ya ce za a gwada a kan shi, Malam Farid. Ina ga a kai za a mai koko a baya ne ko a ya ne? Sai lokacin yayin an ji lafiyan shi lau, tunda na neman lafiya ne da kariya kawai, to an san wuraren da za a yi masa. To Allah ya mana jagora. Muna fata Allah ya saka mu kowa da alkhairi yan uwa da wannan ƙoƙari da kuka yi na ainihin wato jira har tsawon wannan lokaci. Shi ma malam muna fata Allah ya saka masa da alkhairi, kuma Allah ya taimake shi akan wannan tafiya da take gabansa. Zai je ƙasar Egypt don ƙara koyowa da ƙwarewa akan wannan harka ta hijama da irin wanda ƙasan China suke yi. So na san tuntuni yana da gayyata ta musamman tun kafin azumi, abubuwa da yawa sun dakatar da tafiyan. To amma yanzu kamar yadda ya gaya mun ana ta maganan biza ne da sauransu, komai sun riga sun kammala. So muna fata Allah ya ƙara buɗe ƙirjinsa, ya fahimtar da shi sosai, ya ba shi ikon amfanar da addini da kuma musulmi gabaki ɗaya. So za mu yi addu'a ta tashi insha Allah ta'ala. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك من كل خير سألك منه نبيك ورسولك محمد صلى الله عليه وسلم، ونعوذ بك من كل شر سألك منه نبيك ورسولك محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم إنا نسألك الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه ولم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه ولم نعلم. وصل اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.